Babbar Tambaya. Jama'a, salamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Babbar Tambaya. Shiri ne da muke leƙawa harkokin da suka shafi harkokin siyasa a ƙasar haihuwar Najeriya. Wani lokaci ma mukan leƙa ƙetare ko kuma sauran ƙasashen duniya domin zaƙulo kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa na yau da kullum. To a yau dai za mu tare ne a Najeriya. A Najeriya ma za mu tare a tsakanin jam'iyyu, musamman jam'iyya mai riƙe da ragamar mulkin ƙasar nan da kuma 'yan adawa. Yau za mu tattauna akan wasu al'amura. Idan hali ya yi, za mu leƙa ƙungiyar nan ta tuntuɓa na al'ummar yankin Arewa waɗanda a yanzu suka shiga cikin wani hali na ƙaƙanikayi. Me ya zafi kuma ina mafita? Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna yau a kansu. Amma za mu fara ne da batun siyasar da take faruwa a tsakanin jam'iyyun ƙasar nan, da wanda take riƙe da ƙwallon mangwaron da ma 'yan adawa. Kwanan nan muka ga yadda aka yi cincirindo, aka yi dafifi a ƙungiyar nan ko kuma jam'iyyar nan ta ADP, wanda suka gudanar da babban taron su a Ibadan. Kai ka ce shi kenan, kai ka ce kaman da gaske, kai ka ce kaman an ta faru ta ƙare, kai ka ce Allah sarki, jam'iyya mai riƙe da mulki ta shiga halin ƙaƙanikayi, ta shiga uku, kuma sai kila ma a fara mata adabo, wato ana mata bye bye sai kuma wani lokaci. Ashe abin ba haka take ba. Yanzu da muke magana da ku, ana ta tarwatsewa a cikinta. Bayan madugun jam'iyyar nan ta Kwankwasiya, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya fice daga jam'iyyarsa ya koma jam'iyyar ADC din. Yanzu ma ya sake tsallan bakaɗe ya koma jam'iyyar NDC. Don haka kaga kenan tana ƙasa tana dabo. Ba shi kaɗai yayi wannan ba, hatta Peter Obi, wanda yake kun sani da can farko a shekara ta 2023 ya tsaya takarar shugabancin ƙasar nan ne a jam'iyyar Labour, wanda yake kuma ya fice daga cikinta ya koma yana ta tsalle shi ma har ya zo jam'iyyar ADC din, kuma daga nan ya sake tsalle ya koma NDC. To kuma dai menene dalilansu? Mun san cewa wasu 'yan majalisar tarayyar ƙasar nan ma, kusan za a ce masu yawan gaske, kusan ma yawancinsu 'yan Kwankwasiya ne, su ma sun yi tsallen makaɗe sun shiga wannan jam'iyya ta NDC. Yayin da wasu suke ganin cewa a'a, aikin kwangila ne, wato 'yan kwangila ne suka ayyukan kwangila ne aka ɗauko, wasu kuma suna ganin a'a, a salo ne irin na siyasa ta yau, domin kuwa salo ne wanda yake kowa ya sani siyasa, tsarin siyasa ta yau ba magana aƙida ake ba, sai dai magana na buƙatan mutum shi da kansa, ma'ana son zuciyarsa. Don haka wasu suna ganin cewa a'a, hatta ma hangen da ake yi ma jam'iyyun nan, idan suka dunkule suka zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, jam'iyya mai riƙe da mulki APC tana iya fuskantar matsala. Ashe ba nan take ba, ba nan gizo ke sakan ba, domin tanin da tunanin wasu ma a ciki ciki kuwa har da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufai ya yi hasashe a 'yan watannin baya kafin masu hasashe na kwanan nan ganin cewa yadda ita wannan jam'iyya ta ADC da ta yunkuro kamar za ta yi abin kirki, sai gashi kuma tana neman ta faɗi ba nauyi. Ko meye dalili, meye zafi? Wasu suna ganin da ai ana mata ganin ma cewa ai nan gaba ma zaɓen da za a yi ma na shekara ta 2027 sai an sake lale, sai an je zagaya na biyu, wato ba za a yi farar ɗaya a yi zaɓen a kammala ba. Amma duk da irin wayannan labarai yanzu suna neman su zama tarihi. To shine muka gayyato wasu waɗanda za su yi mana fashin bakin harkokin siyasa akan waɗannan al'amura. Kamar yadda na bayyana da ƙarshe, za mu leƙa ƙungiyar nan ta tuntuɓa ta arewacin Najeriya domin mu ji cewa har ma an dakatar da shugabansu Alhaji Dalhatu. Me ya zafi kuma ina mafita, musamman a ce arewa a daidai wannan lokaci tana fuskantar irin wannan matsala? Me ya zafi haka da ba za a iya zama a haɗa gemu da gemu a warware matsalar ba? Kowa san irin halin da wannan yanki na arewa ke ciki. To shi ma dai idan hali yayi za mu taɓo wannan batun. Amma da yanzu bari mu gabatar da waɗanda za su tattauna su taune a cikin wannan zaure. Shine Comrade ɗan gwagwarmaya mai kare haƙƙin talakawa. Ban sani ba ko har yanzu, tunda na ga alaman yanzu ka shiga rumbun manya.
Ai ina ne rumbun manyan? Ba wata rumbun manyan da na shiga.
Yake musu. Saboda har yanzu yana nan yana.
To shine Comrade Umar Bitako, muna maka marhabin lade da shigowa.
Masha Allah, barkanmu dai.
To kowa sani dai Comrade Umar Bitako Ɗan siyasa ne kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, kuma manomi ne, ɗan kasuwa ne da kuka gani shi nan. Dan ya ƙware a wajen siye da sayarwa. Ya musamman ma To, da haƙan ma'adinai.
Da haƙan ma'adinai. Yawwa.
Ashe kuna da hannu kenan wajen abubuwan da suke faruwa a wajen haƙan zinari.
Ba mu da hannu.
A wajen haƙan zinari.
Ai gwamnati ne suke da hannu. Mu talakawa ne.
To, sai kuma abokin tattaunawa da a wannan zaure shine Muhammad Ata Kafin Dangi. Shi tsohon ma'aikacin gidan rediyon Najeriya ne, ya shafe shekaru 135, amma har yanzu ana bugawa da shi. Jiya an buga da shi, yau an buga da shi, gobe ma da ikon Allah da shi za a buga. Kuma tsohon janar manaja ne na Capital FM ƙarƙashin gidan rediyon tarayyar Najeriya a nan babban birnin tarayyar Abuja.
Insha Allah.
Kuma ɗan kasuwa ne, shi ma manomin ne. Ko baya noma, an noma yana nomewa.
Kai ka ban jarin ko?
Eh, an noma zai nome. Kaga kenan ko ba komai yana da yatsu biyar ai. In ya wanke 10 zai zo biyar. A ko mai fashin baki ne akan al'amuran yau da kullum, musamman ma abubuwan da suka shafi sha'anin tsaro da kuma harkokin siyasa da kuma zamantakewa na yau da kullum. Alhaji Muhammad Ata Kafin Dangi, muna maka marhabin lale.
Assalamu alaikum masu kallon mu.
To, sai kuma ɗan uwan ɗayan, shi ba ɗan jarida ba, shi ba administrator ba, mai mulki gudanar da mulki ba, shi ba broadcaster ba, wato mai yaɗa labarai ba. Duka ya haɗa biyun, duka ukun ya haɗa, ya haɗa, ya yamutsa, ya gwamutsa, yana tare da kuma gashi fashin baki yake akan al'amuran yau da kullum. In ma ka je wajen tattalin arziki ka ce yayi sharhi, nan ma ya fi ƙwarewa.
Insha Allah.
Shine Alhaji Ibrahim Sha'ibu Gadon Kaya, kuma mai fashin baki ne akan al'amuran da suka shafi harkokin siyasa da kuma zamantakewan al'umma. Muna maka marhabin lale da zuwa wannan shiri a yanzu kuma a yau.
Assalamu alaikum masu kallon mu.
To jama'a, kamar yadda kuka ji dai, waɗanda za mu tattauna da shi, shi zai yana riƙe da hula biyu, zai sharhi musamman ma akan abubuwan da suka tattauna, kuma shi ma zai iya musu tambaya, yana da wannan yanci. Shi ka shi yasa yana da hula biyu ne, ka ba da ba yin sharhi, amma shi yana da wannan yanci a wannan zaure ya yi sharhi akan abin da suka tattauna, Masha Allah.
Masha Allah. Sannan ya tambaya.
Goma sai dan gata ko kasuwa a san dillali a san mutum a san cinikinsa.
Ƙwarai.
To shi ne. To muna maka marhabin lale. Yawa. To kamar yadda muka bayyana cewa wannan shiri zai tattauna waɗannan al'amura, don haka zan fara da shi Bitako, wanda ke shi ɗan siyasa ne kamar yadda na bayyana, kuma mai fashin baki ne akan al'amuran da suka shafi harkokin yau da kullum. Don haka Umar Bitako, ina jin da kai ya kamata mu soma, ka buɗe mana shirin. Na san ka da ɗan adawa ne na gidi, amma ɗan tsakanin nan na ga kumatunka sun fara abin nan annuri, alhamdulillah.
Sun yoye dai. Da ai ina weighing kilogram 82.
Yanzu ba?
Ya, 92. Yanzu na koma 86.
Ka samu lafiya ke.
A na yoye.
Ka samu lafiya.
Ina lafiya, talauci tara.
Ka samu lafiya na ake ɗaya.
Yawa.
To yi kira. Masha Allah.
Ko na san cewa kana lura da abubuwan da suka yi faruwa a ƙasar nan. Wasu suna wai hasashen cewa wai siyasar ƙasar nan ma, wai a zaɓe da za a yi 2027, wai ma da ƙyar a iya a falle ɗaya a yi zaɓen a gama, wai dole sai an koma. Me yawa suke suna ganin suna ga ruɗin su kila abin da yake faruwa a jam'iyyar ADC ko a jam'iyyar NDC ko kuma a wasu jam'iyyu, ma'ana hamayya ko PDP da yake yanzu an ce ta farfaɗo. Don haka kila suna ganin cewa za su iya baiwa shugaba Tinubu ciwon kai. Wasu kuma suna ganin a'a, ba za ta sabuwa wai bindiga a ruwa. Kai ya kake duban al'amarin?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko, yadda nake ganin siyasar Najeriya, su 'yan siyasa waɗanda suke da madafun mulki a hannunsu, tsakani da Allah ba sa kyautawa dimokuraɗiyya a ƙasar Najeriya. Musamman a wannan gwamnatin da muka ga, wanda jagorar tafiyan ita ce shugaba Bola Ahmed Tinubu. In muka dubi tarihi, takaitaccen tarihin Bola Ahmed Tinubu, ɗan gwagwarmaya ne kamar mu, wanda ya yi yaƙin kauda mulkin soja a Najeriya a ƙarƙashin wannan platform ta NADECO. Hasali ya kai wata mataki lokacin zamanin Abacha. Abacha ya yi yunƙurin a kame shi, wanda sai ya tsalle. To yau Allah ya wayi gari, mutumin nan ya zama gamna. Kafin ya zama gamna ya sanata ko? Ya yi sanata, ya zo ya gamna. Bayan samun nasarar kafa dimokuraɗiyya a Najeriya kenan.
Yau yana shugaban kasa, kuma shugaban kasan da ya zo, ya zo da taken jaddada fata. To duk mutumin da ya zo wajenka yake ce ma ka yi ni don zan jaddada ma fata, renew hope, ya san kana da rauni, ya san kana bukatu, ya san kana cikin matsi, ya san dai baka da walwala. Kuma kai ɗin nan, duk kasa, duk ɗan kasa a doron kasa a duniya, in dai a demokradiyya ne da shugabanci, ana buƙatar shugaba ya kare lafiyanka, ya kare mutuncinka, ya kare dukiyanka, ya sannan ya wadata ka da wasu buƙatu naka a matsayin ɗan kasa, ya tallafa ka. Tallafa ɗin nan, me kake yin a rayuwa? Kowanne bani adam yana da sana'ansa. To gwamnati tana creating environment wanda za ta abin nan, duk abin da ɗan kasa yake ya kasance ya yalwata, ya bunƙasa, saboda mai ana samun haraji. Bayan samun haraji, harajin nan da kuɗin harajin na gwamnati take walwala kasa buƙata. Yau sai aka wayi gari kwata-kwata ana maganan a tsare demokradiyya, sai muna gani ana musguna ma wasu 'yan jam'iyyu, ana tunzura wasu, bancin ma ka bar harajin da aka ɗaɗɗora ma ɗan ƙasa. Bayan ɗan ƙasa ba a bashi walwala ba, kasuwancin mu ta raunana, ɗan ƙasa irin su mama da ƙananan kasuwan abin nan businesses duka sun samu rauni a ƙarƙashin wannan gwamnati. Kaga ko automatically demokradiyya ba ta samu tallafi ba, jaddada fata an samu rauni. Kaga a cikin wannan tafiya, to demokradiyya tana samun karɓuwa ne yayin da in aka bar opposition, abokanan hamayya ko kuma kishiyoyi adawa, a bar su su yi aikin su bisa ka'ida da sharaɗoɗin kasa. Amma yayin da ka zo kana abun nan, ana ma shuni, ana ma shishige, ana bita da kulle, ana kasalanda a harkar wasu jam'iyyoyi don kar su samu ƙarfi, su samu su yi tasiri, sannan su ma abin nan. Bayan kai ka manta lokacin da muna a ƙarƙashin Bola abin nan, shugaba marigayi Muhammadu Buhari ya fito ne, duniya ta san cewa kawai kowa ya yi takara, kwarjininsa da ficewansa ta bashi mulki. Bai yi shishigi ba. Duk lalacin mulkin gwamnati ba Buhari bai yi shishigi ba, kowa yana da shaida. Ya bar INEC, ya bar al'umma, kowa ya je harkansa. To ai muna tsammani wannan ma zai yi haka saboda demokradiyya ta ɗore, ta girma, a yaba mata, al'umma ta su ci moriyanta.
To, kafin mu dawo kanka, bari mu ɗan ji abin da shi abokin tattaunawanka, kila shi yana da wani abu akasin haka, ko kuma ko zai ƙara akan abin da ka ƙara, ko da ke shi ba ɗan siyasa ba ne, amma mai fashin baki ne abin da ya shafi harkokin siyasa da Muhammad Atta Kafin Dangi. Ka ji abin da ya faɗa, kuma na san kai ma kana da irin naka ra'ayin, kai kana kallon abin kila ta wace fuska daban. Ban mu sani ba ko kai za ka yi ƙarin bayani ne, ko za ka ci gaba, za ka ɗora ne a inda ya tsaya.
Ki akan makomar siyasa a Najeriya?
Eh.
Gaskiya ka san tun da aka dawo wannan tsari na demokuraɗiyya bayan an shafe shekaru ana mulkin soja, aka dawo 1999, aka zo aka kakkafa jam'iyyu ba a ƙarƙashin aƙida ba, sai a ƙarƙashin a kori soja. Ya zama dai idan soja sun tafi, to a zauna a yi nazari domin a lalubo bakin zaren. A haka aka gina jam'iyyun nan na 1999. Ba batun aƙida ake ba, a'a, taruwa aka yi. Kasan waɗanda suka haɗu a wannan jamhuriyar, wannan dawowar da aka yi demokuraɗiyya, in ka lura wasu dama can 'yan jam'iyyar NPN ne, wasu 'ya'yan jam'iyyar UPN ne, wasu 'ya'yan jam'iyyar GNPP, wasu NPP, wasu PRP, har da ma jam'iyyar nan da ake ma barkwanci a ce jam'iyyar gyangyaɗi, wai NAP ta Tunji Burashi, aka ce to ai NAP gyangyaɗi kenan. Alaji kan sawu bakin zoce, ai NAP gyangyaɗi kenan. Eh, na sa da yawa da aka kirkiro, wadda a 1983 ita ta samu shiga, da jam'iyyu biyar ne. To tun lokacin sai ya zama jamhuriya ta biyu aka bar aƙidar siyasa, sai dai kawai a haɗu Kuna da buƙatu iri ɗaya, ku taru ku cimma buƙatunku, sauran jama'a ƙasa ko oho. Dalilin da yasa kenan waɗannan jam'iyyun aka zo ma aka yi, kafin 1999 aka yi jam'iyyar NRC da SDP, wanda ita kuma wannan gwamnatin mulkin soja ta su Babangida ta ƙirƙiro, ta ce a little to the left, a little to the right, wato dan haka ɗan yi dama kaɗan kaɗan ya hagu, ta ce ya kafa jam'iyyar, ce to gashi nan ku shiga. Kaga su ma ba su kai labari ba. Aka zo aka yi jam'iyyu na su NCP, NCPN da su GDM da sauransu lokacin Abacha, wanda su duka gaba ɗaya suka tsaye da marigayi Abacha a matsayin ɗan takararsu. Ka kaga ba batun aƙida ake ba. Haka 1999 da aka zo aka samu aka kori dai soja suka tafi, sai aka rasu tudun dafawa. Jam'iyyar PDP ba ta da kibla, ba ta wani tsari na a zo a gani. Haka aka yi ta bubbugawa har aka zo ga halin da ake ciki. Saboda haka ba batun aƙida siyasa ake ba, a'a, batun menene zaka samu. Don haka duk 'yan takarar nan kowa wai kura mai faɗa ta kai bakinta. Yawwa, ba talaka ake ba. In ba haka ba jama'a, wahalar da aka ratso ciki, to da ya kamata a ce jama'a sun yi ma kansu ƙiyamun laili, an nazari, an gashin wannan abun da gaske ne ko wasan kwaikwayo ake yi. Sun samu natsuwa. To ba a yi masa allurar natsajin ba, saboda akwai abubuwa na rayuwa da ba a kula da su. An ce za a yi kaza, za a yi kaza. Ka duba yadda aka zo ga jam'iyyar haɗaka, ana so a kori PDP da aka marigayi Buhari na da CPC, Tinubu na da ACN, aka haɗu suka tashi da sauran jam'iyyu suka zama APC. To kaga su ma ɗin ba a bisa aƙida ba ne, a'a, so ake a kori gwamnatin PDP. Da aka kore ta kuma suka rasa ma mai za su yi. Alajikan Muhammadu Buhari, sai da aka yafe wata 6 ana ƙoƙarin tantance a samu ministoci, a kafa majalisar zartarwa. Kuma ashe ana zaton zai ɗauko su waliyan Allah, sai ya kasance kuma waɗanda aka ɗau, wai da ake cewa wai tsohuwar giya a sabuwar kwalba, in ji Bature. Sai ya zama waɗannan dai da aka yi da su jiya da shekaran jiya da shekarar basasa, to su ɗin ne dai aka kawo. To kaga kenan in ka dubi takon siyasa a Najeriya, ba batun aƙida ake ba. Saboda haka gwamnatin wannan ta shugaba Bola Ahmad Tinubu, duk abu da ta bi sawun abubuwan da suka faru, kamar yadda abokin tattaunawa ta yake bayyana cewa wannan waɗanda dai ne ɗan gwagwarmaya su ne aka nemi a kama, ya tsallake ya koma America, daga can suke sakin bom, aka dawo dai har Allah ya sa aka dawo demokuraɗiyya din. To yanzu kaga abubuwan da ake yi, an tsawwala ma jama'a, an ƙirƙiro da haraje-haraje, wanda ƙasashen duniya da suka ci gaba harajin nan yana da kyau, amma shi ɗan ƙasa in dai yana biyan haraji, za a kula da lafiyar shi, za a kula da cin shi da shan shi da wasu abubuwa duka na buƙatun yau da kullum. Shi yasa sai ka ga rayuwarsu tana da sauƙi. Amma mu wannan duk babu shi, kuma a ɗora maka wannan daga wannan nauyi zuwa wannan. To wai da wani zaka ji ai abin yayi yawa, wai shege da hauka. So saboda haka gaskiya tsarin siyasa a Najeriya ba na aƙida ba ne kawai dai, sai dai a san yadda za a yi, ba mu san da yadda abin da Allah zai. Saboda haka wannan abubuwan da ke faruwa tarihi ne ke maimaita kansa akan wannan jam'iyyun, wannan ya tsalle na ya koma na, wannan ya tsalle na ya koma na. Saboda zaka ce ai wani ma ya fi kwaɗo tsalle. Kaga yanzu wanda ya tsallake daga NNPP ya tsallaka ya koma da PDP yake, ya zo ya shiga APC, ya tsallaka ya koma ya tashi NNPP, ya zo ya tsallaka ADC, ba a yi wata ɗaya ba ya koma NDC. To kila zaka ji shi a wani wuri. Ka san akwai tsohon gwamnan jihar Kano, Ibrahim Shekarau, da aka tambaye shi me yasa bai shiga ADC, bai ce a'a, shi gaskiya ba zai shiga jam'iyya ta neman tsayawa takara ba kaɗai. Maganan na yayi ta bai fi kwana 10 ba, kaga ta tabbata wai sa ta hajiya. Kaga batun aƙida sai dai a ce Allah ya kyauta.
Amin. To kafin mu je ga Bitako, bari mu mika ku ga shi abokin aiki na ɗan sharhi akan abin da kuka tattauna kafin ya jefa muku tambayan da yake buƙata ya jefa muku, sai mu ɗora a nan mu ci gaba. Malam Ibrahim.
To maganan gaskiya, kamar yadda malamai suka yi shimfiɗa suka wayar wa al'umma kayi, an daɗe an siya a Najeriya ana siyasa ba bisa kan tsari na ideology ba, wato shine aƙida. To aƙida kuma dai can ita ce ake abin da ake nufi a siyasa shine wato manufa. Me yasa muke neman shugabanci na ƙarƙashin wannan siyasa namu? Menene manufarmu? Shin me yasa ma farko Ya mai da hankalinmu wajen neman shugabancin nan. Me wannan gwamnati da ke kai ba ta yi daidai wanda mu muna ganin in Allah ya ba mu iko za mu gyaggyara su? Abu ne da ya shafi zamantakewa al'umma, tattalin arzikin ƙasa ne, ko dangantakar ƙasa da ƙasa ne. To duk wayannan shine ma mutane wanda hankalinsu ya zo ɗaya, tunaninsu ya zo ɗaya, aƙidansu ya zo, suka zanna tare su tattara wayannan bayanai, su buga kundi, su ce to wannan shine manufanmu, wannan shine ideology ɗinmu. Kullum a Najeriya muna ikirarin cewa mu mun koyo a mulkin demokradiyya ne da gurin Amurka. To amma a Amurka a cikin shekara 20 ba za ka ji cewa wani Democrat ya sheka ya koma Republican ba. Zai matukan wahala.
Turan gini turan zane.
Mutum sai ya fara harkar siyasa tun yana shekara 21 ya kai shekara 70, in a Democrat ka san shi to yana nan a Democrat har ya mutu. In a Republican yake Akwai aƙida, akwai Manufa, kuma kullum suna nan zama akan yanzu misali Republican America su san su ne ma'abotan yaƙe-yaƙe, su ne ma'abotan kishin ƙasansu wanda ba sa son baƙi kamar yadda Democrat suke yi.
Saboda akwai aƙida. Akwai manufa. Kuma
Su ne masu tunanin cewa America ta ba America ne. Kuma har yau akan wannan aƙidar suke, ba su kauce ba. Mafi yawan munanan yaƙe-yaƙe da aka yi a America, mutanen da ma shugabannin da ke ƙarƙashin da Republican su suka yi shi. To mu yanzu a Najeriya, in ka tambaye ni, har yau ina jin abin da na taɓa gani na ideology, ina jin shine kamar na NPN muna ƙananan yara ne. Tun daga bayan wannan ban taɓa ganin wata jam'iyya.
Mai alaman gida da masara.
Eh, mai alaman gida da masara. Muna yara ma lokacin muna tattaka ta ba ma sani ba. An yi ta da Hausa, an yi ta da Turanci, manufofin jam'iyyan NPN. Tun bayan wannan har zuwa yau, ina tabbatar maka babu wani jam'iyya, kamar yadda malam ya faɗa, zama suke kawai burinsu shine mulkin. Ɗan siyasar Najeriya tun daga wajejen 1979 zuwa yau babu wani shugaba da ya zanna yake tunanin hangen me zan yi ma ƙasar nan, sai dai me zan yi ma ni da mutanen club ɗina. Ni shi yasa nake kiran jam'iyyun Najeriya a matsayin club ba matsayin parties ba. Dan party suna da ideology.
Kai ka faɗi wannan.
Parties suna da framework. An ce ai dama na ce nake ganin musu, ina musu kalla haka.
Kana musu kalla.
Dan parties ko da daddare yanzu ka tashi ka je jam'iyyar ko political party, da za ka tafi su ce dan Allah ku bani photocopy na ideology, ina tabbatar maka zai wuya. Wanda suka yi ƙoƙari shine su baka framework. Framework za su baka. To shi yasa kaga har yanzu in suka hau mulkin ba su sana abin da suke ba, tsarin da za a bi tarya tarya taryan a ce to da mun samu ƙasar nan akan tafarki kaza, matsayi kaza, yanzu mun kai matsayi kaza. Shi yasa zaka ga babban abin da gwamnati suke idan an kawo mulkin demokradiyya a ƙasar nan, babu abin da ya wuce cin bashi. Shine number one.
Babu abin cin bashi.
Yafi shine top of the agenda kowane mulki.
Cin bashi.
Eh.
Eh, na ji ma wasu suna cewa duk ma shugabannin ma da suka ci bashi, in aka haɗa su, shi wannan da ya yi a cikin shekarun da suka yi, shi wannan goga na yanzu shi ya ci bashin da ya ninka su ma.
Yawwa, cin bashi bai haramta ba. A ya ba ƙarfin ninki ai, in ka gwada abin da tun da misali daga lokacin Goodluck Jonathan zuwa Marigayi Muhammadu
To ai dan Ai don ka san mu yan hamayya kar a ce mu yi mabugun fasara.
To saboda haka dai shi yasa kaga yanzu haka al'amarin siyasan ya rikici. Shi wanda yake kan mulkin shi yanzu da kansa shi ma confidence ɗinsa ta ragu, baya da tabbacin zai dawo kan mulkin. Su kuma wanda suke neman su ma da kansu sun ruɗe saboda ba gaskiya cikin al'amarin, sai tsalle-tsalle suke yi. Shi kuma wannan ya lura cewa to yanzu abin da zai farga su shine kawai in jefa fitina cikin kowane irin jam'iyya da wayannan mutane, tun da duk sun yi haka sun bani ni kadai. Dan in ka duba wayanda suka tattara suka kawo shi kan mulki yanzu, su ne yanzu duka baki ɗaya suka ware suka bar shi shi kadai. Yawanci wanda suke tare da shi san kalilan ne, sai gwamnoni masu ci. Amma kwakwalwan da suka yi yaƙi suka kai ruwa, mai ake cewa Ruwa rana, aka taimaka aka hatsaka wannan gwamnati, yawanci su ne suka zama opposition ɗin yau mafi yawa.
Rana.
To saboda haka shi yasa kaga ba direction guda ɗaya. Shi yasa kuma suke ganin ba hasashen da tsohon gwamnan Kaduna ya yi na cewa akwai alamu cewa wannan zaɓen a karo na farko ba za a ga clear wanda ya ci zaɓen nan ba sai an yi rerun. Ban san me rerun da Hausa ba.
Sake
Sake laye.
Sake laye ko?
A zagaye na biyu.
Zagaye na biyu, a je zagaye na biyu.
Dalili kuwa, in muka ci gaba da tattaunawa wannan za mu fito da dalilan. Yanzu dai misali ka duba a 2023, 2003, shi Kwankwaso ya fito ne a zaman kanshi shi kaɗai, sai ya samu ma kansa kuɗi wajen miliyan 1 ina jin da 500,000 da yan kai. Peter Obi aka kawo al'amari na addini da wasu abubuwa, shine fa lokacinsa na farko na contesting, sai ya ba da mamaki, ya taso da kuri'a wajen miliyan 6.1.
6.
Sai Atiku dama wannan tsohon ɗan siyasa ne, kuma har yanzu har gobe yana da mabiya sosai a arewa, musamman arewa maso yamma. Ya yi zama na biyu, yana da kuri'a wajen miliyan 6 kuma da ko dubu 500 da wani abu.
Yes, in kai.
Ko?
Na'am.
Wato bambancin kuri'an da ya kawo wannan gwamnatin mulki da na Atiku ko da na Peter Obi ba wani rata ne mai yawa ba. Tunda duka duka ina jin da wuya ne in ya kai miliyan 3.
Bai kai ba, biyu ne.
To yau saboda wannan tsalle-tsallen da suke yi, za ka ga duka inda shi Kwankwaso ya tasi yake da miliyan 1,500,000, da wuya zai samu wani. Dama ba a Kano ba ne?
Eh.
Kuma kusan Kano kace sayan duka a Kano NPP din Kwankwasiyan aka yi. To yau Kanan nan sai ta rabu kusan kashi huɗu, dan Atiku dama yana da mabiya masu ƙarfi a Kano.
Ƙwarai da gaske.
Ka fahimta ai? Sannan kuma shi shugaban kasa mai ci, saboda ƙarfin Ganduje da gwamna mai shi, akwai power incumbency, shi ma zai yaki nashi ba.
Kwarai kuwa.
Ka fahimta ko?
Kwarai.
Sannan shi kuma Kwankwaso ya samu abin da ya samu.
Kwankwaso.
Tabbas ba zai iya samu abin da ya samu a 2023 ba. Shi ma Peter Obi an ɗauko maganan saboda fushin Muslim Muslim ticket ɗin nan da aka yi. Sai aka yi amfani da wani aka sanya siyasa, aka tattaro Kiristocin Najeriya guri ɗaya. Har aka samu leaking ɗin audio na wani shugaban coci yana cewa, Peter Obi yana roƙon shugaban coci cewa ka yi fa magana, yanzu abin ya zama na addini. To bisa wannan sai aka yi rinjaye, saboda kusan kashi 90 zan ce ko 85 na Kiristoci sun ba shi ƙuri'arsa. Shi yasa ya kai wannan labarin. To amma ba wannan karan dole abin ya canza. Tunda ko ba komai, at least yanzu mun samu bayanan cewa jam'iyyu akalla guda huɗu sun fito da tabbacin cewa 'yan takarar za su fito da kudancin Najeriya. To ba shi kaɗai ba ne ɗan takara daga, ka gane ai. Haka shi ma ɗin shugaban ƙasa mai ci a yanzu, yawanci wayanda suka yi mishi wannan yaƙe-yaƙe da wannan lissafe-lissafen da kuma defection da muka yi ta gani yanzu a ƙarƙashin ANPP ɗin, dan da yawa sun bari sun koma wasu jam'iyyun, wasu sun koma ADC, wasu ma sun ƙara tsalle daga ADC su ma sun ƙara koma NDC ɗin kashi karo na biyu. To shi ma har yanzu ya yi losing wani daga cikin vote ɗinsa, musamman da mu dai arewa. Duk da ni ba ɗan siyasa ba ne, na san ƙuri'a dai na arewa da yawa zai rasa shi. Ba dan ba a son ANPP, ba dan ba a son jam'iyyar APC ba, ba dan ba a son shi a matsayin na shugaba na Bola Ahmed Tinubu ba, amma saboda tsare-tsare da ya kawo ma gwamnatin sa, al'umma kamar yadda Bitako ya faɗa suka samu kansa halin kaka, me ake cewa, kakani kayi. Yau abinci ya fi ƙarfin talakan Najeriya, ba ma talaka ba zan ce, ya fi ƙarfin ɗan Najeriya. Mai ya fi ƙarfin ɗan Najeriya, kuɗin school fees ya fi ƙarfin ɗan Najeriya. Ƙananan masu kamfanoni irin private companies yanzu da yawa sun rurrushe saboda tsabagen haraji da aka ɗora musu, ko kuma a'a ba su iya ɗaukan biyan ma'aikatansu aiki. Daga wayanda suka sallami ma'aikata, mutum yana da ma'aikata 20 ƙarƙashin da sun koma mutum biyar. Gwamnatocin da kansu inda kamfanin suke zuwa suke samu wasu ayyuka, yanzu su ma gwamnati ma ba ta ba da ayyukan. Saboda haka ka gaya mata ina ɗan Najeriya yake jin daɗi bare ya ce zai zaɓi wannan gwamnati.
Haka to bari mu dawo kanka Bitako. Ka san a cikin bayanin da ka yi, ka yi magana cewa ka yi kawo rauni da shi kan shugaban ƙasa akan matsayinsa, kowa shaida jajirtacce ne, dan gwagwarmaya ne domin tabbatar da mulkin gwamnatin demokuraɗiyya. Amma kuma sai gashi yanzu yana yin aikata wasu abubuwa wanda suke cin karo da waɗancan yaƙe-yaƙe da ya yi, ma'ana gwagwarmaya da ya yi suna cin karo da su. Yana so ma ba zan ce ta zace ba, ma'ana yana so ya kasance kamar jam'iyya ɗaya ma ake so a yi ƙasar nan, domin duk zarge-zargen da ake yi wasu suna faruwa a wasu jam'iyyu, sai ana ganin kamar ma gwamnatin su ne take haddasa su, ko ba gwamnatin su ba, kila wasu masu goyon bayan su ne suke haddasa su domin a samu rudani. To idan wannan rauni da kace yana da shi, kana ji zai iya shafan shi a shekarar 2027 duk da rashin wancan haɗa kai da kai bayani ko babu shi a sauran jam'iyyun adawa?
Ai raunin Bola, shugaba Bola Ahmed Tinubu, in ba da ya shawo kwana ya ba da wutan lantarki kamar yadda ya yi alkawari A wata 6 dai.
A wata 8. A wata 6 ka
Wata 6 ya ce, If I don't fix electricity, don't vote me 2027." Yana nan, shi ya faɗa, tana nan a aje.
Ba AI bane?
Ba AI ba ce.
Shi ya faɗa da
Shi ya faɗa, tana nan, ka je kai Google.
Ka tabbatar?
Kwarai da gaske, don't vote me.
Anya ka san 'yan adawa.
Wannan ya faɗa, ranka daɗe, kar mu yi doguwar abin nan. Sun sani, ai sun sani, masu kallo sun sani, ya faɗa, tana can.
To yanzu in ya zo ya ce ya janye wannan magana ba?
A to ya zai janye? To ya zama mutumin banza kenan. Ai shugaba baya magana kyakkyawan magana ya ce kuma ya janye.
Magana ne wannan?
Zai Alkawari ne ya ɗauka, wanda alkawarin nan shi yana cikin bukatun 'yan Najeriya, 'yan kasa wanda suka zaɓe shi. Sannan in ya dawo ya ce bai faɗa ba, kaga ya nuna kansa ba shugaba ba ne, ba mutumin da za a yi mu'amala da shi ba, ba mutumin da za a aminta da shi ba.
In dai shi ya faɗa.
In dai ya faɗi, duk mutum ya faɗa. Kar ma argue, kar ka ma kai argue, ya faɗa. Ka gane? Shi ne magana. To, abin da nake so in faɗa maka, in dai ba ya jawo ya yi U-turn, saboda yana da lokaci. Yanzu misali yana da shekara ɗaya.
Cikin shekara ɗaya zai
Ka gane? In cikin shekara ɗaya an dukufa, wallahi Najeriya tana da arziki. Bari in faɗa maka wannan, la ta kafi. Najeriya tana da arziki. A to, bashin ai sun san son zuciya ne, wallahi son zuciya ne, coercion ne, wata external agenda ne na cimma burinsu. Wannan wata maudu'i ce daban.
Daban.
Na cin bashi a Najeriya ba, wallahi wata maudu'i ce ta zaman kanta.
Zaman kansa.
Kwarai da gaske.
Amma gashi dai mun mana ɗan tattaunawa.
To, kana ji ko? In har shugaba Bola Ahmed Tinubu yana sai zama mutumin kirki, dattijon kirki, democrat, genuine democrat, wallahi shi ne jawo me da martaba abin nan wutar lantarki. Sannan kuma harajin da yake ɗorawa unnecessary, wanda baya is not commensurate, ma'ana baya tafiya da abubuwan da ya kamata a samo. Ka ba ai harkan haraji ta ɗan kasa shine ba ni gishiri in baka manda. In na ka karɓi haraji a wurina, to me kan a ya harajin da na biya? Shin akwai commerce?
A gani a ƙasa.
A gani a kasa, ko ba gaske magana ba? Yau maka abincin ci ya zama matsala, walwala ta zama matsala, ka je asibiti ka samu magani babu shi, ko ba gaskiya ba? Ba titunan da za ka yi tafiya.
Ba makaranta.
Yanzu in za ka tafi Taraba fa, za ka bi kwale-kwale ne daga kabar Lafiya, burtali ne kamar burtalin shanu, har ka je ka shiga kogi, kogin Cinkai ko kogin Ibbi. Kwale-kwale a 21st century, inda muna gani ana jefan makamin linzami tana tafiya kilomita 2,000 ko 250,000 da wasu 'yan kai.
Muna hau kwale-kwale.
Muna gani yanzu mu muna hawan kwale-kwale, kwale-kwale kuma ta Annabi Nuhu, ba ta zamani ba. A wannan Najeriya, kasa mai arziki.
Kuna mata ma overloading tana tuntsure.
Kwarai, tana tusura, muna gani tana capsize a Niger, tana kashe mutane, tana capsize a Ibi, tana kashe mutane, da wurare da Kebbi, tana kashe mutane, al'umma yan kasa. Rayuwa a kasa Najeriya, kaza ta fi ɗan Najeriya daraja. Don aka ci ake yi.
Saudiya ya fi ɗan Najeriya.
Da kazan Najeriya ma ya fi ɗan Najeriya jin daɗi. To kai ne an kashe mutum, an kashe talaka, an kashe general, an kashe shugaban kaza kaza, muna ji muna gani, gashi na a record, ba ƙagowa ba ne. A ƙarƙashin mutumin da ya zo da sunan a jaddada fata, ni ɗan jam'iyya ta ce fa.
Au, kana bi.
Ba ɗaya da gaske, ni ɗan APC ne tun 2014. Da wannan jaddada fata muka rinjaye al'ummar Najeriya suka yi mu.
Ba za ka kara zarge ka da yin
A'a, ai ni ba na ni ra'ayi na irin ra'ayi ne na ideology.
Principle na ideology.
Ka gane ko? Saboda ita ideology, kamar yadda Aminu na ya faɗa, ita rayuwa is built on ideology. Idea ɗin nan fa a philosophy tana zuwa from le sang, sentiment, in ji French kenan. Daga jini ake samo tunani, ka samu sentiment, daga sentiment ka samu impression, ka samu ka zo ka yi building wata idea, ka zo ka yi concretize nashi ya zamanto real, something real a aikace wanda za a yi amfani da shi. To kai ka shiga cikin mulki, baka da tsari, me kake buƙata, me za ka yi wa kasa, kuma za ka yi, za ka bi diddigin ka yi wa kasan wannan abun. Ai shi ne shugabanci. Matsalar da muke samuwa da 'yan siyasar Najeriya da shugabannin Najeriya, kamar yadda wa'annan bayan Allah guda biyu, shine ba prospective constructive ideology, ginanniyar ra'ayoyi. Wane ne ni? Kai identifying kanka tukuna. Wane ne ni? Ni Bitako, wanda irin rayuwa nake so, wanda irin rayuwa nake son al'ummar Najeriya suke so? In na zama su, in na samu shugabanci, me nake so Najeriya ta zama? Ai shi yasa irin wannan idea ɗin nan, tun da aka samu yaƙin Iran 1978-79, Iran ta dawo teburi, ta koma ɗaki, ta hana kanta abun nan, ta yi shirin wannan yaƙin da ake zo bayan shekara 46. Ta shirya wannan yaƙin, ta san za ta zo.
Mu me muke shiryawa kanmu? Kai da kake ɗan democrat, ka yaki farin hula, me ƙoƙarinka na ka gina wannan demokradiyyar da ka sake abin nan, ka saki rayuwanka da jin daɗinka da walwalanka da walwalan iyalanka ka gina don ta ɗore? Ai tambayan da mutum ya kamata yawa kansa, don kada sojojin abin nan mulkin mallaka su sake shigowa, sojojin su sake shigowa su karɓi mulki.
Idan haka ne abin da kake bayyanawa nan, kana ganin wato kana ganin gwamnatin jam'iyyar APC za ta iya samun matsala kenan a shekara ta 2027?
Ai Ai ma issue din ba wannan abin da muke yi yanzu kusan palace coup ne, ai coup ne.
Ban gane ba.
Ah, to ka saki layi, baka gina kasa ba, ka talauta kasa, ka talauta al'umma, ka dora ma kasa haraji daban-daban kuma ana biya, baka bunƙasa tattalin arziki ba. Ga ma mu zawo ma a fundamental role aikin ɗan Najeriya, aikin gwamnati a doron kasa ita ce ka kare lafiyan 'yan kasa, ka kare dukiyoyinsu, ka wadata su da ni'imomin rayuwa na walwala. Shin yau gashi ana kashe-kashe, talaka bai tsira ba, bare wanda ya yi aikin soja, ya sacrificing soja. Janar Alkali ba a Jos aka kashe shi ba? Me ya biyo ba? Wa aka kama, wa aka hukunta, wa aka kashe a dalilin ya kashe mutumin da ya je har rank matakin general? Aka masa kisan ɗan iska, kisan kuda. Har yanzu gwamnati bata kama wani an tsare ko an kashe ba don kar a sake yin haka ba. General Tsiga, kullum ina faɗa, ya yi aiki shekara 35, aka je aka ɗauke shi a ƙauyensa sanda aka biya diya. To kaga kenan manyan ma ba su tsira ba, talakan ma bai tsira ba, saboda lalaci irin ta shugabancin kasa wanda ba ideology, ba kishin gina kasa. Yaya dimokuraɗiyya za ta rayu haka? Sannan kuma soja in yayi yunkuri yanzu ya ce ba ku iya ba, bari mu zo mu karɓa, a ce an yi coup. Kai ka gashi na baka gera ba, ka yi ma ku siyasan ɗin da ta baka platform ɗin zagon kasa. An gina ma ɗaki, ko kuma ka gina ɗaki, ka zo ka kwanta a cikin ɗaki, ka zo ka tunna ma ɗakin wuta, kuma wani ya zo shi ma ya ƙara abin nan bunƙa ma ɗakin wuta, ka ce kuma shi ne da laifi, shi ne abin nan. Ina amfaninsa?
To fita ku gurin dan damar dan kar goron ya ma shugaban kasa da gwamnatinsa yawa, dan na kana yaban abin nan ne, Allah huci zuciyanka ne.
Allahu amin.
Muhammadu ta kafin dangi.
Na'am.
Kana da biye-biye da abubuwan da shi fita ko ya faɗa.
Bibiya. Na'am.
Kuma ganin cewa kai da yake kai naka ba dan siyasa ba ne, kai mai nazarin abubuwa ne. Yanzu kai ka ce shugaba Ahmed Bola Tinubu bai ma al'ummar ƙasar nan komai ba tun da ya hau. Gama in zaka fassara abin da shi a fita yana ganin cewa akwai gyara. To a ina ne kake ga kai ya kamata a yi gyaran nan a wannan musamman, domin a kila da tunanin kila shi shugaba Ahmed Bola Tinubu ya kai bantansa?
Wato ka san bacin rai, in rai ya ɓaci, misali kaga wanda ya dubi tarihin Najeriya tun kafin zuwan Turawa da zuwansu da kuma sadda suka tafi da aka karɓi demokuraɗiyya da abubuwa, in ka lura yadda Najeriya take da, ai ƙauyen ƙayo ne, Turawa sun zauna a cikin gidaje na ciyawa. Yau hawa sai hulaka ta Faɗi.
Faɗi.
Ilimi da jami'o'i, musamman kamar arewa, in kafin a kafa Jami'ar Ahmadu Bello babu wasu abin nan, ɗaiɗaikun makarantu ne. Katsina College da aka yi, wadda su shugabanninmu da suka gabata, su marigayi Sardauna, su Tafawa Balewa, su ne ba su kirguwa, wanda suka yi daga Katsina College. In ka je ka ga ajin yanzu yana nan wurin tarihi, za ka yi mamaki, sai ka ya kai gaban mutum ya kama shi kamar yadda ajin yake, wani bulo ne aka yi irin wannan da kake Sakwace na cewa wai kunku ko yawwa, to irin wannan aka yi.
ƙasa, ƙwarai da gaske.
To amma yanzu yau muna da jami'o'i ɗaruruwa, amma ɓacin rai zai sai a ce Najeriya bata ci gaba ba. Wani ci gaban da aka samu ta fannin ilimi, an ci gaba, hanyoyi, asibiti da sauransu, to amma ci gaba ne na mai haƙar rijiya. Saboda in ka lura ci gaban da ilimin da aka yi kaɗan mai amfani.
Mai albarka.
Amma yanzu ka tara karatu, kana da digirin digirgir, kana tsugunne baka da aikin yi, saboda Wai in dambu yawa bai jin mai, amma wani ya ce to gaskiya ba a sa man da yawa ba.
Mai
Eh, za ka yi ma a samu.
Kwanan ne ce ga duk yaran da ka gani a university kowanne
Yau.
Yan yahoo ne.
To kaga ya abu ya kai inda kai. So saboda haka ba za a ce ba a ci gaba ba, amma rashin kishi na shugabanni shi ke sa ana ganin mu har yau ba mu kai inda sauran ƙasashe suka kai ba. Tsabar kishi na shugaba, kaga ya ɗauki rayuwar shi a cikin sauƙi. Shugabannin ƙasashe sai kaga an nuno ko Thailand ko Netherlands ko Holland ko sai ga prime minister nan a bisa keke ya tashi da yar jakar shi zai koma, ba wani mai bin shi. Amma mu gwamna yan rakiya ba adadi, shugaban ƙasa yan rakiya babu adadi, matar gwamna, matar ciyaman, akwai yan sandar da ke riƙe mata jaka za a je cefane. To kaga su Turawa duk waɗannan abubuwan ba su da shi. To su da suka kawo wannan tsarin demokuraɗiyyar, sai mu muka ɗauki wani ɓangaren, ba mu ɗauki wani ɓangaren ba. Kawai demokuraɗiyya imanin mutane masu rajin demokuraɗiyya, ka kai madafun iko, ka kakkafa naka, ka yi sata ko ɓera ya san da kai, in ya so ka kwashi abin da za ka kwasa, in ka tafi ka gina gidan kowa, a ce babu wani kamar kai. Kuma sai aka samu gwamnati mara kishi wanda abin da suka ga dama wai ɗakin ya zama ɗakin ramin kura, daga ke sai 'ya'yanki. Gwamnati ta nuna ɓangaranci, wani tsari na tattalin arziki ka kwasa ka kai ma 'yan uwa da abokan arzikinka. Shi yasa ba mai ba gwamnati shawara in za ka zo bil haƙi da gaskiya ka ba shugaban ƙasa ko gwamnati, to ba ma za ka kai gare shi ba.
Wala gobe ba za
Yanzu ba kwanan nan aka yi zargi Sanata Ali Ndume ya ce ya yi ƙoƙari aka yana taratsi kafofin yaɗa labaru, kai kana da dama ka je ka ga shugaban ƙasa, ce ya yi ƙoƙari ya gan shi an hana shi. In kana so ka ga shugaban ƙasa sai ka biya kuɗi. In ka samu mukami ana zargin sai ka biya kuɗi ma takardar ta fito. Ni da kai mun san akwai wanda ya nemi matsayi sai da ya shekara guda takardar shi bata fito ba. Aka ta kai da komo akan yaya aka yi. To duk wani matsayi sai a ce sai kayi na mujiya, a ce kayi To kaga irin wannan babu inda za a je. Saboda haka wannan rashin kishin in yana tare da mu, wannan demokuraɗiyyar sai dai mu gani a wasu. A Afirka ta Kudu nan, Najeriya ta yi gwagwarmaya ta tabbatar an kwato 'yancinta. Kana aiki, an cire wani abu daga cikin albashinka, an haɗa an ba da taimako, an kai Afirka ta Kudu ana yaƙi da wariyar al'umma, a kawar da gwamnatin nuna wariyar al'umma. Da aka gama, yanzu yau Afirka ta Kudu, ko ka ki Allah ka ki Annabi, duk matsalolin da suke fuskanta ai sun ci gaba. Kai ka ce wata nahiyar Turai ce. Su kansu ai ana ganin suna da makamin nukiliya tun lokacin da shi gwamnatin su tsirarun turawan suke mulki. Sun ci gaba nesa ba kusa ba. Kamfanoni ga su nan, ba za mu ambace su don kammala tallata su, amma ka gan su sun kai huɗu ko biyar a Najeriya, suna nan suna hidimomin su. Mu ina namu suke? Duk an kashe su. In ka zo arewa, duk gidan NNDC, su New Nigeria, su wane, duka an riga an gama da su. Komai baya ake ci. Saboda haka in haka za mu ɗore, babu inda za mu je. Ci gaba na mai haƙar rijiya, ka yi gaba 1000 kana ci gobe za mu ci gaba, za mu ɗora ƙasa fa kake yi. Saboda haka in ba a gyara ba, kuma wannan gwamnatin in ba ta gyara tsarin ta ba, ka san yayi magana, ka tambaye shi akan yiwuwar shin wannan gwamnati zai sake cin zaɓe, zai iya sake ci. Ka san dalili? Ba mu san ciwon kanmu ba. Duk wannan wahalar da ake sha na harajin da aka aza mutane, na matsalolin mai, an ce an cire tallafi rayuwa za ta koma kamar sabuwa, mutane za su ji daɗi. An cire kuma ba a fasa karɓo bashi ba, saboda kamar yadda faɗa, ana bin aƙidu na wasu ƙasashen waje, musamman ma ƙasashen Faransa da Amerika, da hargagin da ta yi cewa ana kashe waɗansu waɗanda ba mabiya wani addini daban, aka zo kayya kayya. Ai Amerika so take, tunda ta ga Faransa ta ya samu shiga a Najeriya, ita ma a buɗa mata ta shigo. Tunda kaga yaƙin Iran na da abu, kaga ya nuna shi man mai kawai yake so. Haka ma je ya cire shugaban Venezuela. To irin wannan tsarin shine kake gani, amma mu ba mu da irin wannan. Ba ni gishiri in baka manda. Najeriya ta yi yaƙi na gwagwarmaya maido da mulki daga baƙaƙen fata na ga baƙaƙen fata masu rinjaye an abu, amma ba mu sa wani abu. Mun je Liberia mun yaƙi, mun je mun maido zaman lafiya a Saliyo da sauran ƙasashe, amma mu ba mu ce ga interest ɗinmu ba. Buƙatun Donald Trump duk inda ya je To America me za ta samu? Za mu yi maku yaƙin, ku za ku biya. Ai ya ce wannan yaƙin ma na Gabas da Tsakiya, su ƙasashen da ake kariya su ne za su biya, kuma sai sun biya.
Dama sansanonin da aka kafa.
To dama dama su kuɗin su ne yanzu shi idon su.
dama su suka
So saboda haka gwamnatin 'yan Najeriya, na gaya maka, za su iya su saki, saboda ka san gwamnoni da mugun ƙarfi a Najeriya. To Kada su Har yau ɗan Najeriya bai san ciwon kanshi ba.
an kuma ba su mugun kuɗi yanzu. yana da wahala.
Ni ina faɗa, ina nanatawa, sai a ce kun ci taliyar ƙarshe. Taliyar nan ba jam'iyyar da bata raba ba, sai dai wadda aka fi ƙarfi.
Yawa.
A irin wadda yawa sai bata to
Mun raba abin da ya daidai.
Yawa, eh, rabon da wannan ya yi naka, sai a ce to bari mu koma wurin wannan.
Wannan, eh.
To muddin tunda an talautar da jama'a, wallahi mutumin karkara ba da za a yanzu ka bashi 2000, 3000 ya kau da kai. Ranar zaɓen nan kana miƙa mashi, wallahi ku je ku yi abin da kuka dama.
Wani minista da ke kan gado ya faɗa.
To.
Ya ce idan lokacin ya yi, mu mun san sai an roƙe mu ma mu ba da 2000 da ma a zaɓe.
Kwarai. To kaga yanzu inda 'yan Najeriya za su san ciwon kansu, duk abin da aka yi musu su dage a kawo canjin, za a iya kawo. Amma ni har yanzu ban ga cewa an kai wannan lokacin da za a kai canjin ba. Gwamnatin nan, kaga ai zargin da ake ai ta tabbata, yadda ake cewa su suke hura wutar don a samu farraka, don sun tsorata da wannan haɗakar ta ADC da mayyanan ta ADC. In sun bata ta ɗore, lalle za a iya zuwa zagaye na biyu. Amma a haka ɗin nan, kaga yanzu an farrake. In an biya wasu kwangila sun biya, sai a koma ƙarƙashin ƙasa a yi musu cikin kuɗi. Saboda haka ba wani abin da zai faru. Ina gaya maka kenan, an buɗe yanzu. Wai ita jam'iyyar APC mai mulki, sai in ce murmushi har kunne, saboda wannan farraka ita ke burge ta. In ka tuna lokacin zaɓen Buhari da ya fito ƙarƙashin ANPP, in ka tuna da su marigayi wannan Bukar Abba Ibrahim, ka sun fito da Rochas Okorocha da wane ne Birma, duk ka fito ƙarƙashin nan tsohon filin fareti ɗin nan na Old Parade Ground, nan aka yi wannan abun. Rochas Okorocha zo da gayyashi, gashi jama'a sun raja akan sai Buhari, sai Buhari, amma waɗanda PDP ta ɗauki nauyi su zo su kashe wannan taron suka zo suka yi aikin su. Rochas Okorocha, ai ba zan manta ba, aka ce Atiku Abubakar yana ganin wannan gayyata ya motsi, Rochas Okorocha ya ja zama a shi bai yadda cewa Buhari ya zama ɗan takara na maslaha ba, ya ja jama'arsa, ya ce kawai sai ya kashe talabijin ya kwanta. Wato aikin da suka sa shi ya gama. Ana gama aikin kuma aka zo aka bashi wani mashawarci na musamman ga shugaba Olusegun Obasanjo. Saboda haka Abdullahi Umar Kwarbai, mulkin nan daɗin shi suke ji, wanda duk wahalar da suke cewa suna sha, ba su so su rabu da shi. Don haka duk abin da za su yi su dawoma akan mulkin nan za su iya yi. Saboda haka ni ina ganin wallahi kada jam'iyyar APC a wannan, in ka lura alama da kamar wuya gurguwa da auren nesa.
To, ba sani ba Ibrahim, kai na san kila ba za ka rasa wani abu.
Zan so dan tambaye shi comrade.
To shi comrade fa?
Eh?
Comrade za ka tambaya ko Muhammad?
To kowanne a cikin so da zai ban ansa. Wato so da yawa zaka ga saboda an ji duka da yawa a ƙasar nan. Amma ko a
Ba ana iya kare naka ba.
Ko a kafafen yaɗa labarai, ko a social media, ko a teburin mai shayi, in ka ji ana maganar koke koke nan, kullum laifin yana karewa ne kan shugaban ƙasa, APC Tinubu, APC Tinubu, APC Tinubu, APC. To shi kuma a harka irin na demokradiyya na siyasa, babu wanda ya fi kusa da mai jefa kuri'a kamar gwamnonin jihohinsu. Kuma gwamnatin nan fiye da kowane gwamnati tana ba ma gwamnoni mahaukatan kuɗi na fitan hankali.
Su ma suna faɗa.
Yawwa, shin menene mutanen ƙauyuka, musamman waɗanda suke jihohi ba na wanda mu da muke Abuja ba, me ya kamata a ce sun yi wa gwamnoninsu na tunasarwa cewa wannan halin da muke ciki ba wai shugaban ba gwamnati da ke sama ne ta samu ciki ba, kuma kuna da rawan da za ku taka amma ba ku taka ba? Mun yi shiru, an yi gum, kullum sai dai a ce federal government, Tinubu, APC. Tambayan kenan.
To shi zai bada amsa ko To abin da ke faruwa shine, ka san kamar yadda shi kansa shugaba Tinubu, duk wata matsala sai a ce shugaban kasa Tinubu, Tinubu.
A kai ina da albashi.
Ya ce gwamnoni, ku tuhumi gwamnoninku, kuɗin da muke basu waɗanda duk kowane wata ake raba ɗauni na tarayya, ya ce ya linka sau fiye da uku.
Amma duk komai sai a ce lokacin rabon kayan tallafin nan ne ana ɗora ma gwamnati laifi, tana ba mutane kaza, tana ya ce ku je ku samu gwamnonin jihohinku, na lunka kuɗin da muke ba su na wata-wata fiye da sau uku. Saboda haka ba gwamnati kawai za a yi mazuru ba. Ai kaga inda wannan gwamnatin mai murahu guda uku, tarayya, jiha da karamar hukuma, inda kowane yana aikin sa bil haƙƙi da gaskiya, jama'a za su samu sauƙi. Har kullum gwamnan jihar Katsina, shi mai girma Malam Dikko Umar Radda, yana faɗa ce shi abin da suka gada shi ne lokacin marigayi Umar Musa Yar'adua yana gwamna, ya ba ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu. Shi yasa sai ya zaman shi a gidan gwamnati, da wuya ma wani ya sallama ce yana son ya ga gwamna Umar Musa, saboda ƙananan hukumomi an tura musu kuɗaɗensu, dabdala da hada-hada da sauran hidimomi suna nan a ƙananan hukumomi. To amma yanzu yadda gwamnoni suka makare ƙananan hukumomi, duk da umarni ko kuma fassarar da babbar kotun koli ta yi akan cewa ya kamata a tura ma ƙananan hukumomi ɗauninsu kai tsaye, to har yau ba su kwaci kansu ba, sai dai waɗanda suke ɗan kamantawa. Inda za a yi wannan, to jama'a za su iya sanin cewa me ake yi a yankunansu. To saboda ƙarancin wannan da ake yabo, saboda haka jama'a, duk abin da ka yi yanzu, dole laifin nan yana nan akan gwamnatin Tinubu ko kuma gwamnatin tarayya, tunda su gwamnoni ba a iya kaiwa gare su, ba kowa ke iya kaiwa, bare shugaba na karamar hukuma. Kowa da kake gani in ya samu babban mukami, to lallai sai ya zama wani dodo. In ka ga ya fara da wato zaɓe ya matso yanzu, ku ne kuka ɗora su, suna so ku ba su haɗin kai su sake ci gaba da azabtar da ku.
To jama'a, bari mu dan shakata nan kafin shakata ne kawai na yan ko nan za mu dawo mu dora a inda muka tsaya. Sake dawowa, an ce a sha ruwa a koma wasa, amma mu mun sha ruwan, aiki za mu koma mu ci gaba da yi, mu dora a inda muka tsaya. Ba don kawai ba, muna da ma'aikata a wannan zaure da suke tattaunawa a wannan shiri na Babbar Tambaya da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na B&B, wanda ke zuwa daga nan babban birnin tarayya Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Kuma shiri ne da muke tattaunawa, muke yin tambayoyi domin tabbatar da lalubo hanyoyin warware matsalolin da ke addabar ƙasar nan, walau a siyasance ko tattalin arziki ko kuma zamantakewan al'umma. To mun sani cewa ƙungiyoyi suna ba da gudunmuwarsu ne domin kyautata rayuwar al'umma a duk inda suke. Ƙungiyoyi suna ba da gudunmuwarsu wajen tabbatar da ci gaban tattalin arziki, kuma suna ba da gudunmuwarsu wajen tabbatar da zaman lafiya. Kazalika suna ba da gudunmuwa wajen taimaka ma gwamnati wajen faɗakarwa da wayar da kan al'umma, domin gwamnatin a san abin da take yi na alkhairi don jama'a su amfana, ko kuma waɗanda suke amfana su ƙara amfana, amma ba su san manufofin ba, ko manufofin ba su fahimci manufa. Su irin wayannan ƙungiyoyi su ne suke nosar da al'umma da yadda za su san yadda za su kama bakin zaren kuma su yi warwara har ma su yi amfane su. To kamar yadda muke tattaunawa dai a cikin wannan zaure, kun sani cewa muna tare da Comrade Umar Bitako, dan gwagwarmaya ne mai fassara ko kuma mai fashin baki akan al'amuran da kullum, da shi da kuma Muhammad Atta Kafin Dangi, wanda yake kun san tsohon ɗan jarida ne ko mai fashin baki akan harkokin da suka shafi siyasa da tsaro da kuma sauran al'amuran yau da kullum. Kazalika muna tare da Ibrahim Shaibu Gadan Gayan, wanda shi abokin aiki ne wanda yake sharhi tare da jefa tambaya ɗaya ko biyu ga waɗanda muke tattaunawa da su a wannan zaure. To a kwanan nan ne muka ji cewa a ƙungiyar nan na Tuntuɓa, wanda ke ƙarƙashin Dr. Bashir Dalhatu, wanda ke shine matsayin shi na shugaba, an ce an dakatar da shi, an ce an dakatar da shi. Kuma kamar yadda aka yi bayani cewa wasu wakilan wannan ƙungiya ne da suka fito daga jihohin ƙasar nan, an ce daga cikin jihohi 19 da kuma yankin Abuja, akwai jihohi 18 da suka halarci taron, kuma har da yankin Abuja. Wato jiha ɗaya ce kawai bata turo wakilanta ba. Kuma a irin wannan taro akan samu wakilci na mutane akalla uku daga kowace jiha, bayan shugabanni executive kenan wanda suke kokoluwa a uwar suke tafiyar da uwar ƙungiyar. To me ya zafi wannan? Mun san cewa menene, ruwa baya tsami banza, amma tunaninmu da bacin ranmu a daidai wannan lokaci da arewacin Najeriya take cikin tsaka mai wuya, musamman ma saboda matsalar tsaro da sauran wasu abubuwa, shine kuma za a riƙa samun dattawanmu Ana zargin su, ko da zargi ne, zargin ne ma ake yi, ai bai kamata ba. Kuma ya kamata a ce sun fito fili sun kare kansu, domin bai kamata su bar irin wannan zargi ya dore ba in har sun san sun taki gaskiya. Mun ji an ce lokacin da za su yi wannan taron su a Kaduna ma an hana su, sai suka ji suka tadda jami'an tsaro sun kewaye sun hana su, sai dai suka je wani wurin da na daban suka gudanar da wannan taro. Anya haka za mu riƙa gudanar da harkokin da suka shafi al'umma na ƙasar haihuwar mu Najeriya? Shin a Najeriya akwai wanda za a iya cewa su sun zo rakiya ne, koko babu wani wanda yake zai aikata wani laifi a hukunta shi in har an same shi da laifin? Kuma rashin hakan shine ke sa muna koma baya a kowane lokaci aka sa wani abu na alkhairi a gaban jama'a. An dai tara kuɗi ga akalla biliyan 3 a 'yan shekarun baya da aka yi wani taro domin tabbatar da ganin an aiwatar da waɗannan kuɗaɗe wajen warware wasu matsaloli da ke addabar wannan yanki na arewa. Shine manufar tara irin waɗannan kuɗaɗe. Umar Bitako, ko mu ce Comrade Umar Bitako, ɗan gwagwarmaya Umar Bitako, ina jin kana jin labarin abin da ya faru a wannan ƙungiya, har ma aka ce an dakatar da shugabancin shi Dr. Bashir Dalhatu. Kai ya ka duba al'amarin ne, ganin yadda wannan abun ya faru a daidai lokacin da arewacin ƙasar nan take cikin tsaka mai wuya, kuma ba a samu ma fahimtar juna ba saboda zarge-zarge da muke wa juna?
To, ni dai abin da zan fara cewa, kusan zan alakanta kaina ko kuma da maganan da Malam Nasir El Rufai ya taɓa faɗa tsakanin 2022 da 2023.
Cewa?
Yake cewa ba dattaɓe a arewacin Najeriya.
Kana so ka ce babu da taje, kai ma ka da haka ne?
A'a, Ai hujja menene dottako? Ni ba Bahaushe bane. Amma in aka ce dottijo, In aka ce dottijo, ana nufin ga mutum ya mallaki shekaru, ya mallaki hankula, ya mallaki tausayi, kuma duk abin da yake ma al'umma don ya gina ƙasa, ya gina al'umma, shine dottako.
Amma ka ji Hausa kamar jakin Kano.
Ni a fahimta ta fa, ni ba Bahaushe bane, ban da alakan na jini da Bahaushe, kuma ban taba zama a aji ban taba zama a aji an koya min Hausa kalma ɗaya ba tun da na yi karatu na zuwa digiri ta A kasuwa na koyi abinta.
Kana da alaƙa mana. Kai ba ɗan Najeriya Kasuwa an koyi abinka.
Amma ni ina gani duk wani Bahaushe da ka samu aka ce ma dotti, wannan yana da dottako, mutum ne ya mallaki hankalinsa, ya san kyautatawa, ya san ya kamata.
Amma wancan Kar ka manta fa wancan abin zargi ne To.
Wannan ƙungiya Ina a'a, ina zuwa. Kungiya ce da aka yi ta tuntuɓa, tuntuɓa ne ta a tuntuɓi juna, su dattaɓe su tuntuɓi juna, hanyoyi inda za a raya arewacin Najeriya, ko ba gaskiya ba, da kuma al'umman Najeriya. Shin a matsayinka na ɗan jarida, kuma a matsayinmu na 'yan arewacin Najeriya, fi sabilillahi mu tsaya mu yi nazari, mu yi karatun ta natsu, mu yi binciki gudumawa da wannan ƙungiya wanda mu muke gani ta ita ce babban ƙungiya bayar wa kira min sunanta, Northern Elders Forum ta Professor Ango Abdullahi.
Ne na dattawa.
Yawa, na dattawa.
Wannan na tuntuɓa ne.
Na tuntuɓa. Eh, to duk ai kusan aiki ɗaya ake. Mu tsaya mu gani wanda gudumawa suka kawo na dakale insecurity, kashe-kashen da ake a arewacin Najeriya, wanda gudumawa suka kawo. A bisa wannan dalili mu muna da ƙungiya wanda muke kira Rebuild Arewa Initiative for Development, wanda ta ratsa duka shi'o'in jihohi arewa 19, hatta da wannan Abuja, wanda muke yunkurin lura da irin illoli da kuma rauni na wa'innan kungiyoyi wanda na dattaɓe wanda sun gaza. Mu kuma muka zo mun yi mun ga suka ayyukan su ma reactionary ne. Menene reactionary? IPOB in ta ce kaza, yan arewa su ce kar su yi kaza, ko kuma a'a, an kashe yan arewa kaza, su fito a media su ce kaza. Mu engagement muke zuwa, grassroots muke zuwa, mu zanna da yan mu da yanzu aka raba kawunan mu, Kiristoci da Musulmai, kabilu kaza, Fulani da Hausa, an raba kawunan al'umma, an lalata kasa na al'umma. Menene wayannan mutane suke? Sun zo sun yi convention ko kuma sun yi wata summit wanda an samu over 2 to 3 billion. Daga ran da aka samu kuɗin nan, kuɗaɗen nan fa ba tasu bace. Kuɗaɗen nan hatta dabban arewan Najeriya akwai haƙƙinsu a ciki, saboda da yawun da Da an yi shi ne don dabban Najeriya, arewacin Najeriya da al'umman arewacin Najeriya. Me aka fito aka yi da shi? Wanda asibiti aka gina, wanda masana'anta aka tayar, Kaduna Textile da aka kashe aka je aka tayar, ko kuma Peugeot Company ta abin nan, ko kuma an je Borno ko Kebbi ko Zamfara ko Sokoto ko wata ko Niger ko Benue, inda ake kashe mutane, an je an gina wata IDP camp ko kuma an gina musu gidaje, an ce ku koma, me aka yi da shi? Yanzu alkalma ta zo, rikici ya ɓalle tsakanin su, su suka sa rikici. Mu kuma muna da kunnuwa, saboda mu ma ai arewacin tamu ce, kuma mu kuma muna da haƙoƙin al'umman arewacin Najeriya. Mu da ba mu fita mun bincike su ba, muna da izini a matsayin ƙungiya wanda registered ne kuma for the peace, unity and progress na arewacin Najeriya. Mu je mu bincike su, za mu iya kai karar su a kotu, mu ce kuɗin nan da kuka samu, me kuka yi da shi? Kana fahimta ta? Yanzu dai alƙalma ya nuna saboda shugabanci, a'a, tenure su ya ƙare, tenure board of trustee ya kamata ya zama shekara 6, a'a, tun 10 ga Maris wannan shekara ɗin nan tenure su ya ƙare, ya kamata a yi zaɓe, ya kamata a yi kaza. A'a, ana wasu ayyuka wanda board of trustee chairman baya tuntuɓan wasu abu na executive ɗin kafin su yi. Kaga automatically ƙarara alamu ya nuna su kaɗin su. To yanzu ka dubi tarihin Dalhatu. Dalhatu seasoned technocrat ne, ba irin ayyukan da bai yi ba. In ka ɗauki dossier CV nashi yanzu, sai ka ile kana karatun CV ɗinsa. Shi ne zai dawo ya ce ya ɗauki sole unilateral decision ba tare da ya tuntuɓi sauran mutane ba, ya yi aiki da su ba. To wai in ji ta dalon ko Malam Bahaushe ya ce wai akwai hannun biri ne, wa biri ya kama da mutum, biri ya kama da mutum. Ba a samu rigima a ACF ba, sanda aka je aka samu aka tara duniya, a duniya masu tausayi da masu hannu da shuni suka zo suka tara kuɗi sama da biliyan 2 da ko zuwa biliyan 3, shi ne rigima ya taso. To akwai alamun tambaya.
Ta shi ne muka yi tambaya.
Akwai alamun tambaya.
Za ka yi ansa?
Su fito, a'a, ba zan iya ansa ba. Su fito, muna ba su girmamawa a matsayin dattaɓinmu ne.
Su ma bayanan ai ba su fito sun faɗa.
Su ma bayanai ba su fito sun faɗa, amma su fito.
Kila abokin tattauna ka yana da
Kila, amma ni kam
Dan ba wannan shiri na babban tambaya.
Yawa.
Eh, ba kan mu ci baki shi.
Yawa, to shi kenan.
Malama.
Akan cewa
Akan cewa ruwa ba ta tsami.
Ba tsami banza. Ka san wannan rayuwar, in ka ji mutane suna hayagaga, to batun kuɗi ya shigo. Lokacin da ACF ɗin babu kuɗi, ai kaga duk wannan abun bai taso ba. To don haka in aka bi ta ɓarawo, sai a bi ta mabi sau. Abubuwan nan da ake faɗa zarge-zarge ne, ba wai an ce lallai wannan hukumar amintattun mutane ta ƙungiyar tuntuɓa ta mutanen Arewa ACF ƙarƙashin Dr. Bashir Dalhatu duk abin da suka yi ba daidai ba ne. Amma su sauran shi kwamiti na aiwatarwa da hidimomin ayyukan wannan ƙungiya wanda ake cewa NWC, National Working Committee, dama a tsarin ƙungiyar su ne ke tafiyar da harkoki na yau da kullum na ƙungiya. Su kuma wannan hukumar amintattun mutane, wato Board of Trustees, aikinsu shine su ba da shawarwari. To sai aka ga bayan an ƙaddamar da wannan asusu, an samu wannan makudan kuɗi, sai ya zama kamar zargin da ake na shi shugaban hukumar amintattun ba a tuntuɓa wasu. Akwai dai mutum ɗaya ko Murtala Aliyu ne sunan shi, shine sakatare na NWC ɗin, kamar da shi ake haɗa abu, sai suka kulle suna wannan zargin abubuwan da suke yi. Alhali maimakon kai ba ka sa hannu a cire kuɗi, to ai kaga baka da wata hujjar da zaka ce a karkatar da kuɗi a kai su wuri kaza. Abin da ya tabbata, binciken da wata na ga wata jarida ta yi akan cewa kuɗin sai akwai suna da asusun ajiyar banki guda nawa ne, sai aka maido shi a asusun ajiyar banki reshen Kaduna na Jaiz Bank. To kuma daga nan sai aka sake ɗaukewa Aka mai da shi asusun ajiyar banki na Jaiz Bank reshen Kano. To shine na aka riƙa fitar da kuɗi ana abubuwan da ake zargin an yi. To dalilin da yasa su wannan hukuma ko kuma jami'an zartarwa na ƙungiyar ta NWC suka kira wannan taro, don suna da wakilci kowace jiha, kamar yadda shi mai gabatarwa ya faɗa, akwai gundumar ɗan majalisar dattawa uku da muke da su, senatorial district. To akwai kowane wakili da don haka jihohin arewa guda 19 suna da wakilai mutum uku uku. Shine suka taru suka yi wannan taron, suka bincika, suka ga lalle an aikata ba daidai ba. Suka ce matakin farko an dakatar da shi, sannan an kafa wani kwamiti wanda zai binciki binciken kwakwaf kan yadda aka sarrafa waɗannan kuɗaɗe da kuma zargin da ake na suna ɓatan kai, wasu suna shiga hanyoyin da ba su dace ba. To yanzu a daidai wannan lokacin da arewa ke neman ta kwato martabarta, mulkin da muke takama da shi ya sakuce mana. Nukan faɗa nukan ƙara cewa wai a almara ake cewa da kura tana tsoron jaki saboda ta ga wannan kunnuwan tana tsammanin ƙaho ne. Shi da kansa sai ce, "A'a, ke zo ki taɓa ki ji, gurin gurtsi ne." Tun daga ran nan ta daina tsoron shi, da ta tashi sai ta murmushe shi, sai ta cinye da fara da kunnuwan take fara. Sai aka ce jaki tubanin kura. Wato kawai kai ne damar da Allah ya ba ɗan arewa na mulki ya nuna a'a, wai don saboda maslaha da zaman lafiya. Mutanen kudancin ƙasar nan sun tsere muku a harkar kasuwanci, sun tsere muku a harkar ilimi, sun tsere muku ta fannin mulkin kudu, sai kuka ɗauko kuka miƙa musu, sannan kuke so mulkin ya dawo muku. To yanzu a daidai gabar da ake ƙoƙarin in so samu ne a san yadda za a yi dattawan nan su sa baki a lallaɓi mutanenmu na arewa, ko mulkin nan zai ƙoƙari ya sake dawowa, sannan ake samun rikici. To kenan babu mamaki rigingimin da ake samu tsakanin jam'iyyun adawa, to shine aka sake hurawa a irin waɗannan ƙungiyoyi. Akwai ACF, akwai kuma Northern Elders Forum. Ga kuma shi abokin tattaunawa ya ce yanzu sun kafa wata ƙungiya wanda suke ganin waɗannan ƙungiyoyin da suka yi rauni a zaburar da arewa domin ta dawo cikin hayyacinta. To kaga idan aka ɗore haka, babu inda za a tafi. Rikicin nan na ACF, Allah kaɗai san inda zai. Dattawa, akwai dattawa, amma kamar yadda ka bayyana, lallai kam akwai dattijo, akwai tsoho. Mutum sai shekarar 80, 90 bai san abin da yake ba, to tsoho kenan. Dattijo mutum baligi ya kai inda kai ko yaro ne, yana cika magana, yana cika alkawari, duk abin da aka san shi ba a san shi da abin da ba, duk wani abu na abu ya kame, to wannan shi da dattijo. Don haka ai ba za a ce arewa an rasa wannan dattawan ba, sai dai ba su samu damar shiga irin wannan ƙungiyar ta dattawan bare har a ga tasirin su da abin da za su iya yi ba. Saboda haka wannan abun gaskiya abun takaici ne a ce wannan ƙungiya da ake takama da irin su. Na ga wannan shari'a yana cewa to tun da dai ƙungiyar nan tana da faɗi kuma tana da kyakkyawan tsari, ina tsoffin shugabannin ƙasarmu masu rai? Shugaba Ibrahim Babangida na nan da rai shi, Janar Abdulsalam Abubakar na nan, Janar Yakubu Gowon wanda ya haura 90. In kana batun dattijo a ƙasa da ka magana shi, sai dai addu'a, sai addu'a tashi, saboda ba kuma wani kamar shi. Shin ina suke da manyan jigajigan arewa da ba za su sa baki ba a sai ta al'amurra, saboda kada wannan harkar kuɗin ta kawo? Saboda in dai aka sa duk abun nan aka ce ka kuɗi ya shiga, to magana ta ƙare, wasa ya ɓaci. Don haka ya kamata ina jin ACF ɗin nan da duk wasu masu faɗa a ji arewa su yi ƙoƙari a taru a ɗinke wannan ɓaraka, saboda abun zai mana yawa, wai ga duka ga tsinka jaka.
To ni gaskiya abun mamaki, ba ni da labarin ma abin da ake ciki sai yanzu da magana nan. Amma kuna shi Alhaji Abdullahi yana furtawa, abu da ya zo rai. Sai na ce shine kuma wanda kai magana. Na ce to ko dai an gane, tunda dama yanzu da burin shine a tarwatsa arewa. Amma dai a siyasance a gaba inda arewa nan ta tasiri. Kuri'a mu mai yawa da muke takama da shi ya zama ya yaye ya lalace. Sai nake tunanin to ko irin wannan fitin da ake jejjefa mu duk opposition party shine aka ce to bari kuma a jefa mu wayannan ƙungiyoyin dattawan namu. Tunda ai suna da tasiri a harkokin siyasa.
Sosai ma.
Suna ba da shawarwari, suna tsawatawa, suna kira wani da wani a zanna sulhunta mutane a cikin 'yan siyasa. Sai ne tunanin to ko wannan ne shi ma aka ce bari kuma a jefa mana a cikin ƙungiyoyin dattawan mu. Wannan kenan. Sannan na biyu, a hannun gaskiya, kamar yadda Comrade Bitaku ya faɗa, ƙungiyoyin nan, musamman shi
ACF.
Consultative Forum ɗin nan, Akwai muhimman ayyukan da ya kamata a ce a nan suka mai da hankali, amma tsakani da Allah ba ma jin su. Mun fi kowa yawan yaran da suke yawo a tituna ba sa zuwa makaranta. Muna da matsalar almajiranci. Har yanzu idan ka je gari irin Kaduna, Kano, ba ka samu wani haƙaƙƙen gida mai kyau an ce ga gidan marayu ba. Ana haifan yara ana jefar da su a nan arewa. Sannan ana samun waɗanda iyayen suka rasu suka bar su ba mai tallafa musu. Duk irin wannan gidajen ya kamata a ce hakki ne a cikin wannan kuɗi, irin ana da biliyoyi, me zai hana a gina irin wannan gidajen marayu? Yawancin gidajen marayu ni da na sani a Kaduna inda na fito, wallahi yana can ɓangaren kudanci. In kai ɗan Kaduna ne ce ɓangaren kudanci a cikin garin Kaduna, ka san me nake. Babu. Ga yara suna yawo kusur kusur ba a zuwa makaranta. Ga fitinu irin na tsaron nan, ba a cewa komai, sai dai kamar yadda Fitaku ya ce, sai an yan kudu sun ce kaza kaza, su kuma su su Shikenan ba babban aikin.
Na da martani.
To gaskiya ya kamata a dawo a duba a san cewa in an ce mutum dattijo, to da gaske dattijo ne. Ba matsayi da mukamai da mutane suka riƙe ko abun duniya da aka tara shi zai sa ka zama dattijo ba. A'a, behaviors ne da activities da actions. Ni kawai abin da zan iya faɗi kenan, saboda gaskiya ban san da a halin da
Ai ka riga ka sani.
Ka sani.
Yawa.
Ai ka ma sharin.
So amma Bitaku, ban sani ba, kaga sun fito da wani abu akan abin da suka ƙara akan abin da ka dora. Kuma arewa nan dai ba sai gobe ba, tun a yau mun ga halin da muke ciki na tsakar wuya. Ko matsalar almajiranci ka ɗauka kawai ya ishe mu gyara.
Ya ishe mu.
Tsare.
Ya ishe mu aiki.
Tsare.
Ba wannan ba, abin mamaki a garin Abuja da yawan birane na arewa dai da na sani, duk inda ka ji ake aikata wani abun ta'asa, abun kunya, ƙwace waya ne, haura hauren fasa shago ne, sace-sace ne, menene yake faruwa, shaye-shaye ne, za ga cewa yara mu ne 'yan arewa. Kuma masu production ɗin nan suna nan a cikin arewa, producers ɗin kenan, masu haihuwan yaran kenan. Lokacin da Madam Patience Jonathan ta ce muna yara muna yarwa, muka taso mata ca, ba mu dubi maganar ta da ke ba.
haihuwan
Duk wani wanda ya san hankali, yake da hankali a ƙasar nan, ba zai ce wannan matan ta yi ƙarya ba ne. Abin da ta lura da yana faruwa kenan. Me muka yi ko me muke yi domin mu gyara abin? In ka lura cewa kusan kan ba a makomai. Kwanan nan muke ganin cewa wasu hotuna da ake nuna hoton yara a Kano, Kaduna misali, mun ɗauki wannan mutane, za ka ga cewa yanzu misali akwai wasu wurare a cikin birnin Katsina, za ka ga cewa an tai akwai gidan masu kuɗi, wasu waɗanda ma suke ɗan amfani da dukiyar nasu kenan. Daga layi za ka ga layin yara ya kai mil guda, yara suna kan layi, wasu suna karɓan kila naira 10 10 ko 50 ko kuma naira 100 100 100, kowanne da koko, ana ture-ture a cikin layi, layi ya je ya zagayo. Wannan kuma gwamnati na kallo. Ya kamata a ce gwamnati ta ɗaikin wasu. In ka je Kaduna za ka je In ka je Kaduna za ka cewa Yara, in ka je Kaduna za ga yara ƙarfe 12, wata yarinya ta yi taking ƙarfin zuciya cikin dare, ban sani ba ko wani ya kai ta, Ta je ta bidiyo, tana ganin yara, yaran nan ba wanda ya wuce 16 akan suna kwance a karkar akan flyover nan.
ACF ta dinga yi kenan, ta abubuwa. Ta je ta yi bidiyo. Suna
Ta kawo.
Ta kawo, ta kawo wajen ƙarfe 2 ta ce ta ɗauki hoton.
Ƙarfe 1 ne ko ɗaya 2 na dare. Kaga tana da
Kwanakin baya da san kwanakin baya muka ga wani bidiyo guda biyu a Kano, ana nuna yara sun je shagon tololi sun ɗauke musu kan kekuna. Kuma da aka yi musu tambaya kuma duka a cikin yaran guda ɗaya ne kawai ɗan garin Kano, duk sun zo daga wani gari ne sun zo sata. Sun taso tun daga garin su sun zo su yi sata a Kano, shi ne aka kama su. Amma sun bar gida da sunan za su zo neman kuɗi ne.
A neman kuɗi.
Kuma daga neman kuɗi kuma sun buge. To in a ce to shin ina ne matsalar take? Laifin gwamnati ne? Laifin iyaye ne masu production, masu samar da yaran, ko laifin al'umma ne na unguwa, ko kai laifin wane ne? Ban sani buta ku kila kai ka lura.
To, Yawa, laifin iyaye da kuma shugabanni.
Ya za mu ɗora goron ne.
Allah shi ya yi shugaba, saboda Allah da ya halicci bani Adam ya san ya yi halitta mai rauni. Allah shi kansa ya san kai da kai halicce ka nan bani Adam yana da rauni, amma kuma ya wajabta shugabanci da a yi halicci sama da kasai cikin kwana 6, da ya saukar da bani Adam yake cewa inni anzurkum alal ardi khalifa. Shugaba ya baka shugabanci saboda me? A shugaba mai gera ne.
Aka yi iyaye an halitta ma ko a Musulunci ko a Kiristanci, wayannan manyan addinai guda biyu, in kana son ka hayayyafa sai ka yi aure ka hayayyafa, kuma uwa da uba. Ai Allah da ya fashi halittansa ya halitta bani Adam daga mai yumbu independently, Annabi Adama. Amma da ya kawo mu duniya, ya kawo marriage sanctity, a yi aure saboda shugabanci. Number one, ina expecting shugabannin hukumar gwamnati a gwamnatance da shugabannin maluman addinai su riƙa jaddadawa iyaye control your children a arewacin Najeriya da sarakunan gargajiya. Sannan civilized government, kama daga chairman na karamar hukuma zuwa gwamna na gwamnonin jihohi, ina expecting ma a take ma kai ya tsaye a hana almajiranci, bara, barace barace akan hanya automatically. Masu kuɗi, sarakunan gargajiya da shugabannin addinai, ai shi yasa a Musulunci aka wajabta zakka, hatta a Kiristanci akwai zakka. Amfanin zakka kenan, a sa wannan asusun zakka ana tallafa ma gajiyayyu ta hanyar cin abinci da hanya biya musu makaranta. Laraba suka ce laisal fakara ba da ilmu, duk mai ilimi Baya fada cikin talauci in kana da ilimi, because you can maneuver a wayace, cikin wayewa, kuma cikin tsarin.
Ba talauci.
Fassarar shi ne ba a talauci bayan ilimi.
Bayan ilimi. A wadata mutane da ilimi, kuma gaske magana ba, mutum ya samu ci da sha wanda shine fundamental foundation, sannan a bashi ilimi wanda zai wayar masa da kai, ya san wannan haramun ne, ya san wannan ba haramun ba, ya san wannan daidai ne, ya san wannan ba daidai ba. Al'umma arewacin Najeriya, kamar yadda malam ya ce, muna expecting ƙungiyar ACF, kamar yadda ta samu kuɗin nan, ta riƙa inter engaging kamar yadda mu muke yi. Muna da clip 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 wanda zan iya nuna maka yanzu, wanda muke zama da sarakunan gargajiya da wa'annan addinai guraben, shugabannin addinai kan da JIBWIS ko kuma Jama'atul Nasril Islam, muke zama da su, mu engaging nasu don a yi promoting unity, peace and development a arewacin Najeriya. To ƙungiya makamancin haka ya kamata ta zamna da manyan maluma da shugabannai, gwamnoni kenan da ciyamomi. Ai ciyamo karamar hukumar su ma suna da abin nan NULGE ɗin su, za a iya zama da su ban abin nan street begging. Wallahi malam, abin takaici kullum in na gani yanzu, duk ko ina ka tafi a Abuja, duk inda ka san akwai go-slow, za ka ga mace lafiyayya da goyo, mace budurwa wanda ta kai aure ko tana makaranta, saurayi wanda yake da lafiya. Mutum ko da ɗan kurji ne a kafansa, zai amfani da kurjin nan a matsayin ya zama disable, ya je yana bara.
Mutanenmu ne.
Duk mutanenmu ne, duk mutanenmu. Yanzu ma har yanzu abun ya yi penetrating, ya yi polluting. Mutanen kudu su ma sun ɗau hanya, sun yi adopting wannan.
Mun koya saboda Akwai kuɗi a abun.
Mun koya musu. Akwai kuɗi, kuɗin banza.
Lokacin da Bayyana shine da aka kama wata mata a nan Abuja ne ko a Tafi ne ko ina, sai aka tarar da ita har da dollars.
Ka gani?
Har da dollars
A area waɗannan akwai wata shekaran da mutum inda ake zama a ginin itace yan kwangilan nan, akwai wanda ya mutu sanda aka same shi da kuɗi 946,000 da wasu 'yan kai, wanda ya fi shekara bai tafi ƙauyensu ba.
Wanda bai ji mutum jali.
Almost 1 million.
Karamin dai jali dai in dai kana da
Zuciya ta mutu. Akwai ba masu motocin haya da masu babu sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Amma saboda zuciya ta mutu kuma an mai da shi kasuwanci.
Saboda haka matakin farko ita ce shugabanni kawai a hana wannan abun, sannan a kawo foundation, wata gidauniya na taimaka musu.
To amma ka gane wannan almajiranci kenan.
Wannan almajiranci.
Misali muka ɗauka kamar yadda muka bayar da na Katsina ɗin nan. To akwai wasu wurare ai yaran ma ba almajirancin ba ne, sun zama yan iska ƙarfi da yaji.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu mu ɗauka Abuja, wani yana gaya man a Lokogoma ɗin nan, wajajen Lokogoma. Duk yaron da aka samu aka kama da wannan laifi sai ka ce dan arewa ne. Me ya kawo shi? Zai zo shine baban bola, baban sata, direba sata da sauran wasu abubuwa duka da suna, kuma duk yan arewa ne. Me yasa ne sauran yara ba sa shiga cikin wannan harka? Zai ko shaye-shayen nan da kaje inda zaka je Lungun Abuja, ƙarƙashin gada da sauransu, da fadamu inda suke tare mata, musamman masu jaka, suna kwacewa suna Duk za ka cewa
Ta ai characteristic. Characteristic.
Abin da Bitako yake faɗa kenan. Bai kamata a ni a gani na babu wani ƙungiya a arewa da za a ce ya fi ƙarfin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu.
Wallahi babu.
Kuma hakkin su ne. By force su dinga interacting da ma duk wani wanda ya zama wani a arewa, ya zama yana da sa hannu a Consultative Forum da Northern Elders Forum.
A cikin wannan lamari.
A tilasta gwamnoni su yi abin da ya kamata.
Kamata.
Ai dan 3 billion ɗin bai ishe su ayyukan ba. Amma dole sai sun samu tallafi da haɗin kai da dole.
Amma za su iya yin wani abu ai a gani ko da ko da local government ɗaya
Ƙwarai da gaske.
Ko za su iya a sa kowa ya zama da ruwansa. Yanzu yau muna da President Babangida yana da rai, muna da Abdulsalam Abubakar yana da rai. They have to be key players a wannan sosai. A matsalolinmu, abun kunya ne a ce harka akan maganan almajiranci, Goodluck Jonathan in his wisdom shine bai kawo magana a
Almajiri.
Aka je aka
Ba mu ba.
A Sokoto.
Ka duba Ba mu ba.
Almajiri system of education.
Abin ban haushi, abin takaici.
Kuma yan arewa su suka kashe.
Sannan muka kashe shi.
Kuma PDP ce take mulki a wannan lokaci a jihar Sokoto, amma kuma wai maimakon tunda kamar yadda Muhammad ta ce babu a siyasa aƙida, sai a buƙatan kawai biyan buƙata, an ba haka ba.
Universal basic education ma wanda compulsory ne.
Inda a ce manufa ce ta gwamnatin Jonathan, ai ya kamata gwamnatin
Ita ma a Sokoto aka kafa ta.
Kwarai kuwa.
Ta je ta assasa shi.
Yawwa, saboda haka ya Northern Elders Forum, Arewa Consultative Forum, yanzu dai yawanci shi yasa so da yawa zaka ga a irin da hirar da muke ji, da zarar an kawo maganar wannan gwamnati sai ka ji kawai kuna cewa kawai sun kawo da kai, because they are not feeling the impact. Da zan ce da Hausa, ba sa jin
Eh, ba su ji a jikin
Ba su gani a ƙasa ba.
Yawa tasirin wannan Wasu ma ganin musu suke kawai ƙungiya ce ta siyasa a dunkule.
Ba su gani a ƙasa ba. Muhammad Ataka, nake na ji baka ce komai ba, ko kana nazari ne?
A'a. Ai kan wannan batu na matsalan almajirci da kuma duk matsalolin nan, za a ga daga arewan ne laifin ko karan laifin za a rankata mutane da dama. Amma na farko dai iyaye da a zahirin gaskiya, kamar yadda shi Alhaji Ibrahim ya faɗa cewa ai a ka'ida tunda ana aure ne domin a samu zuri'a ta gari, a sa su kan turba ta ƙwarai, a ilmantar da su da sauransu.
Zuri'a. Turba.
Ka san akwai wata muguwar fassarar da waɗansu ke ma addini akan batun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku hayayyafa domin in alfahari da yawan ku a ranar tashin alkiyama. To amma kai kanka Abdullahi Umar Kwarbai, mukan yi shirye-shirye da dama, kakan ce amma ai bai ce ku hayayyafi yuyuyu yan iska da yan tasha da su Annabi zai alfahari da su ba.
Hadisi ma da is
Ko ka inganta shi ma, ka inganta shi ma, ka inganta shi ma, idan har kai auren da za an ce wai bakin da Allah ya tsaga bai hana masa abinci, amma ka dubi yanayin tsarin rayuwa, kai ɗin nan baka da komai. Ai kaman hadisin da aka ce mai rauni, wai wani ya zo wurin Annabi sai ce mashi yana fama da talauci, ya ce ka je ka ƙara aure. Ya je ya ƙara, ya sake dawowa, abubuwa ba su inganta, ya ce ka ƙara, wai sai da ya huɗu. To ai kaga malamai, akwai wani malami da ya ce ya sa mota da miliyan 1 a kawo mai hadisin nan ko mai rauni ne.
To kaji.
Ko mai rauni ne.
To saboda haka kar mu fake da wani abu, a ba ƙoƙarinka ne ke ciyar da kai. An san akwai wanda yake da kaga garsa keken ƙato mai ƙarfin cire turke, yanzu wani mawaƙi kakaɓi na ɗayar kakaɓi, yauwa, shi kadai ya rasa abin da zai ci, sai ya ga mutum da mata da 'ya'ya huɗu da sauransu, amma kaga Allah ya wadata shi. To ba kwance za ka yi ba, in dai ka tashi da ƙarfinka ka nema, to insha Allah Allah zai buɗa maka waɗansu hanyoyi. Dole in ka haifi 'ya'ya ka tabbatar ka ba su tarbiyya wanda in sun tashi za su zama mutane na gari, amma ba ka haifi yuyuyu ɗin ba ka turo su wai duniya ce za ta tarbiyyantar da su. To kaga yanzu gashi matsalar da ake samu, su ne 'yan sara suka, su ne 'yan yankan aljihu. Dukka video clips akwai na kaga ɗan yaro ya shiga shago, ya yi wata ƙofa ko ya shiga ta window, ya shiga ya sata. Akwai wani video clip, Kano ne na gani, yaya aka yi ka shiga, ya zo ya buɗe, ya saɗaɗa, ya lankwashe, ya nuna masa inda ya shiga.
Yadda ka san
Tsakar dare, ƙarfe wajen 2, 3 na dare.
Yadda ka san maciji.
Wani yaro a irin kasuwannin na Kano ya ce shi daga Nijar aka kawo shi, sai su je jikin katanga su yi ta kwankwasa ta har su ɓurme shago, su shiga ciki su yi sata su fito. To yanzu don Allah irin wannan kai kuma Kawai ba abun da mutumin karkara ko waɗansu suka sani sai dai su yi ma matansu ciki su haihu, shekara 3, 4, 5, su ba yaro, su ɗauki ƙoƙon roba su ba shi, a turo shi uwa duniya, ba tabarma, ba abinci, ba komi, an haɗa shi da malam wai ya tafi karatun allo.
Shi kuma Malam ya tura su.
Shi kuma ya tura su, ka je ka nemo, bai isa ya ci abinci ba sai matan malam ta ƙoshi. Duk abin da ya samo sai ya kama malam. To karatun ma ba a yin shi. Ai ni da kai mukan zo mu gansu a wuraren da ake ba da hannu, wannan hasken nan na wuta da ke ba da hannu, traffic light, ka kalli yaran nan, ba abin da suke in ka ga yaro kana cikin mota ka ɗaga gilashi ya yi kaga yana leƙen ku, yana hararen ku, shi kaɗai san mugun ƙudurin da yake a kan saboda shi wannan dama bai same ta ba.
Ƙwarai da
Saboda haka wanda bai tashi da tarbiyya a jikin iyayen shi ba, to wallahi bai ki kowa ya mutu ba. Shi bai samu wannan tausayin na iyaye ba. Don haka kowa ma ya mutu, kowa ma. Shi yasa za su shiga ƙungiyoyi na asiri da na ta'addanci wanda su iyayensu ba su tausaya musu, don haka su ba su tausayin kowa.
Haka
To in ba a gyara akan wannan ba, to matsalar ba ta iyaye na da ciki, hukuma na ciki, kowa ma na ciki, amma babban muhimmi iyaye su ba 'ya'yansu tarbiyya, insha Allah za a ga an samu sauƙin rayuwa.
A gurguje, minti 1, don lokacin yana hararan mu. Me za ka ce cikin minti 1 ɗaura duka maganar da muka yi daga farko har ƙarshen nan?
To ni shugabanci, shugabannin kasa, kama daga chairman zuwa gwamna zuwa shugaban kasa, kowa ya yi abunsa da adalci da imani da tausaya a gina kasa. Rashin yin haka shine ya kai mu matsayin da muke. 'Yan siyasa su kasance masu hangen nesa, su kasance masu ideology kamar shi wannan bawan Allah ya faɗa, saboda ita idea nan, ideology nan, duk akidan nan shine bani adam, shine bani adam, shi yake gina kasa. Ba ka gina kasa kawai a iska kawai. Abin da zan yi kira da ita.
Ibrahim, akwai magana za ka fara?
Eh, ni da yake mun doshi siyasa, mun doshi zaɓe, shine kawai kira na ga talakawan Najeriya, 'yan ƙasa wanda da bazansa ake rawa, su ne za su je su jefa ƙuri'a kwanan nan. In kana jin daɗi ka sani, in kana jin jiki ma ka sani. Ka gyara katinka, wani lokacin zaɓe ya je, ka je ka zaɓi wanda suka dace da wanda ya dace. Kawai na shawara.
Muhammadu Ata.
Na'am.
Cewa na
Inda bi daga daga na ƙure kasha kashi. Eh, to adalcin nan shi za a jaddada, a yi koyi da shugabanni na farko. Allah ji kansa Ahmadu Bello, Allah ji kan Abubakar Tafawa Balewa, Allah ji kan duka wasu su Aminu. Wato in ka dubi tsarin rayuwarsu na wancan lokacin, ba abin da suka tara a rayuwarsu ta duniya.
Tsabagen ideology.
Kawai tsabagiyar aƙida ce, su kawai al'umma su ta ci gaba. Sardauna da Shehu Shagari ma, a Shagari ba abin da ya ma ƙasarsa, saboda gani yake in zai wani abu Allah zai tambaye shi, akwai garin da ya fi Shagari buƙatar kaza. Shi yasa aka riƙa zagin shugabanninmu na baya ba su yi ma ƙasarsu komi. Su suna nazarin cewa idan suka yi abin da bai cancanta ba, Allah zai kama su lallai. Gudun wannan shi yasa suka gudanar da rayuwarsu mai sauƙi. Za ka ga wannan yana zaune a jiki, ga jikokin shi, ga ƴaƴan shi, marigayi Tafawa Balewa, yana shan rake, ga yara suna ƴan wasannin su. Sardauna ana abubuwa hankali kwance, ka kwanta ka ta shugabanci irin na Khalifa Umar, ka zo kana yana kwance yana baccin shi a jikin itaciya, shugaban duniya na al'ummar musulmi. Wasu suka zo suna son su ga Amirul Muminina, sai gashi aka ce yana bayan gari gindin itaciya yana baccin shi kadai. Suka ce su ba su yadda ba. Ah, to ai da baka ci kayan kowa ba, ka taba kayan kowa ba, to tsoron me zaka ji? To kake gudu ya kashe ka? To ka auna shi da mutane masu convoy yanzu, baka isa ba, ko kuda ma bai iya zuwa kusa da su, saboda ba a shuka gaskiya ba. Don haka in aka ce akwai adalci, duk waɗannan abubuwan sauƙin rayuwa nan duk zai dawo mana insha Allah.
Ma kun san ma abin takaici shine abubuwan da manyan nan namu suka gina, duk munan bi su ɗai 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 ɗai, mun kashe su. Banki ne, Bank of the North.
Masaku ne.
Amma wannan NDC ne, wannan kamfanin
na raya arewa, saka jari.
An kashe ta.
Masaku wanda suke sama ma dubban mutane ayyuka.
Masaku.
Kaduna Textile da sauransu.
A bare
Noman ma an kashe shi.
An kashe.
Kafofin yaɗa labarai Sun an kashe su.
An kashe su.
New Nigeria Newspaper.
Shine ne ce
Gaskiya ta fi Duba su.
Eh?
Duk
Ina Bank of the North?
New Nigeria Development.
Yanzu akwai banki a arewacin Najeriya wanda ɗan Najeriya ke da Bureau de change da da muke yi yanzu an kawo wasu sharuɗoɗi.
Babu shi, duk jihar
Ni na aikin bureau de change, na karɓi lasin bureau de change miliyan 1 As far back as 1996, amma yanzu nawa?
Suke riƙe da shi. Barako.
To kaga wata wato dole dole duk muna zargi, mu zargi kanmu da kanmu. Dan bare ko ba ma matsalar da mata suka shiga a cikin ƙasar nan ba ne. Na tuna Malam Aminu Kano ya ce matan Malam Bahaushe ta haihu.
Eh, ta girma, ta aure, ta haihu, ta mutu.
A haife ta.
A haife ta.
Ta girma.
Eh, ta yi aure.
Ita ma ta yi aure.
Eh, ta haihu.
Ita ma ta haihu.
Eh, ta mutu.
Ta mutu.
Eh, kenan ba ai ba karatu, ba wani abu, kawai a haka aka gina rayuwar kawai.
Kuma kake tsammanin za a sami al'umma mai albarka? Ba zai yiwu ba. Muna yaudaran kanmu ne ba. Magana almajirancin nan matuƙar mu zo mun dawo.
Gara yanzu saka ne ya ɗan canza kaɗan.
Wai shin wai Ma'ana sha'anin ai majority muke magana.
Mafi rinjaye.
Ko a daɗin ai akwai ci gaba, ko a daɗin da muka yi, amma akwai rauni. Raunin yanzu ya fi yawa. Yanzu kawai maza abin da suka yi kawai su dai su yi production, ma'ana su tara yaran.
Kawai ma.
Ba wanda ya san haƙƙin da Allah da ya ɗora masa akai, kamar yadda Muhammad
Eh, ta ga ƴaƴana 30, ƴaƴana 20, baka san bakin da Allah ya tsaga.
Saboda Allah, saboda Allah malam, ta yaya za a yi mai karamar sana'a ya je ya tara mata uku da yara 10?
Ta.
Hudu ma.
Ta yaya zai yi?
Hudu.
Ta.
Da Allah ba da Allah ya ce bakin da Allah ya tsaga ba ya rasa shi abinci, kai kaɗai ya halitta.
Ai akwai To kwarbai, akwai wanda na sani matan shi huɗu, kowace gidan haya, gidanta daban-daban inda take. Shi kuma ma shi ma ba shi da wani abu, wata tsayayyen sana'a. To dan To kowace tana haihuwa.
Kuma kowace tana haihuwa.
To ai yaran nan ne ka je ga ƙasar Hausa yanzu aka cewa wai ƴaƴan mata ma yanzu wai ana fita gidan makwabta a kama su ɗakin haya, ƴaƴan mata.
Ka gaya mani ina za a
Ba maganar maza ake ba, maza kawai ya tafi duniya ta haure su ne. Saboda gidan da yake to yana da ciki da falo, yana da matarsa, shi kuma gashi kullum a tsaye yake, baya kullum shi sai yake sai yayi abin ga. To kuma amma kuma ya tara waɗanda ya haifa din bai kula da su ba. Dole su bashi, dole dai a nemi musu ɗakin haya ai.
Gyara kin.
Dole a nemi musu ɗakin haya, ba wani magana neman ba wani magana neman dini, dole a nemi musu ɗakin haya. Kuma ka san cewa yaudaran kai ne, ba za ta yi ba ko? Saboda haka ya kamata mu farka ne, mu farka ne. Wannan abin wallahi kaga yaran nan da muka hana su su yi ilimi, su ne za su ba mu muna takaman ni da kai da muna ma ba mu tura ya makaranta ba. To muna
Halin da muke ciki yanzu.
Ba ta halin da muke ciki.
To ai ba dama dama yanzu, ai nan gaba yaran mu da suka je suka yi karatu, suka yi ilimi, suka yi komi, wa'annan yaran da muka yi neglecting su za su hana su jin daɗin rayuwa.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya kyauta. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB, da anan za mu sa aya a cikin wannan shiri, kuma muna fata za ku je free to air, wato na concert, domin ku kalli shirye-shiryenmu da muke gabatarwa masu ƙayatarwa a daga wannan gidan talabijin na PNB, wato Politics and Business Television, da ke nan da ke yaɗuwar shirye-shiryensu daga nan babban birnin jihar Abuja. Kuma wannan shiri da muka gabatar a yanzu muka tattauna a wannan zaure shine Babbar Tambaya, Najeriya ina muka dosa.